أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا. والصلاة والسلام على رسول الله الأمين وعلى آله وأصحابه وبعد. أنقوى wanda suke saurare na da kuma kallona a daidai wannan lokaci, yau muna safiyar 4 ga watan Jumada Asaniya ne, hijira ta babba dan babba farin jaka da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam 1442, wanda i daidai da 18 ga watan ɗaya shekara 2021, inda wannan makaranta, kamar yadda aka sani, mun sunanta wa kanmu duk lokacin da wani abu ya taso za mu fuskanci shi gwargwadon abin da ya taso, la'akari da wannan ilimin amana ne, kuma Allah Maɗaukakin Sarki zai tambaye mu a kan shi. A kamar yadda ina ganin masu za mu buɗe layin waya, kallo za su iya kallo. Karatun da za mu yanzu takensa shine malaman bida'a dillalan sharri, ta yadda ƙasar nan tana cikin matsala. Amma idan ka ɗauki ƙur'ani ka rantse da Allah, musamman yankinmu na arewacin Najeriya, ka ce kaso 100 cikin matsalar da muke fama da ita, 70 miyagun malamai ne na tsibbu, kafirai arna da riga ta addinin Musulunci ta malanta, su ne matsalar mu, ba za ka yi ka fara ba. Ina so in tafi kai tsaye cikin abin da nake so in yi magana a kansa farko tukunna. Kowa ya san yanzu matsalolin da muke fama da su na tsaro a ƙasar nan. Wannan ya sa bayan matsalolin tsaro sai gashi ana ta fama da wasu matsaloli nan da can, can da can. To, ina so in ɗan yi ta'arifin abin da ya shafi matsala ta menene sihiri. Ba na so in kawo ayoyin da duk suka shafi sihiri a ƙur'ani, don ayoyi ne da yawansu ya kai 30 a cikin ƙur'ani, da ma'anarsa ta istilahi, da ma'anarsa ta luga, da kuma ma'anar da kalmar sihiri take ɗauka a cikin Alƙur'ani. Tunda misali idan muka ɗauki na ɗaya, kalmar sihiri tana iya ɗaukan as-sihirul ma'aruf alladhi ya'khudhu bil aini wal qalb, sihiri sananne wanda akan yi tasiri ga zuciyar ɗan adam ko idansa, wanda shine Allah ya ce qala alqu falamma alqaw saharu a'yunan nas wastarhabuhum waja'u bi sihirin azim. Sannan kalmar sihiri tana iya amfani da wanda yake mai masani, kamar yadda suka ce wa qalu ya ayyuhas sahiru. Sannan tana iya ɗaukan maƙaryaci, kamar yadda Allah ya ce wa in yaraw ayatan yuridu wa yaqulu sihrun mustamir. Sannan akan ce wato as-sihiru ko al-mashhur da ma'anan al-majnun, kamar yadda Allah ya ce wa laqad atina Musa tis'a ayatin bayyinatin fas'al bani Isra'ila iz ja'ahum faqala lahu fir'aunu inni la'abunnuka ya Musa mashura. Masura a nan wajen da ma'anan majnun, kamar yadda sun ma kafiran Maka haka suka ce wa Annabi nahnu a'lam ma yastami'una bihi idh yastami'una ilayka idh hum najwa idh yaqulu adh-dhalimuna in tattabi'una illa rajulan mashura, da ma'anan majnun. To da dan akwai wanda suke ɗaukan wannan kalmomin suna ba su wata ma'ana. Sannan Allah subhanahu wa ta'ala yakan yi amfani da kalman as-sihru da ma'anan as-sarfu, juyar da mutum. Shi yasa lokacin da yake ce musu qul liman al-ardu wa man fiha in kuntum ta'lamun, aka dinga tambayar su, Allah ya ce sai yaquluna lillahi afala tattaqun. Daga ƙarshe sai ce qul man biyadihi malakutu kulli shay'in wa huwa yujiru wa la yujaru alayhi in kuntum ta'lamun. Sai Allah ya ce sai yaquluna lillahi qul fa anna tusharuna, da ma'anan fa anna tusrafuna, ta yaya ake karkatar da ku. To wannan shine ma'anar da yake da shi cikin wato Alƙur'ani. To idan muka tafi bayan ma'anar da yake da shi cikin Alƙur'ani, za mu ga cewa Yana da ma'ana a lugar Larabci yanda ma'anarsa ta kai guda wajen takwas, bana so in kawo shi. Amma Ibnu Qudama al-Maqdisi a cikin littafinsa al-Mughni, a mujalladi na 8, shafi na 150 daidai, ya ce idan an ce as-sihru huwa aqdun wa ruqa, shine wani kulli ne da tofi, ya takallamu bihi aw yaktubuhu as-sahiru, wanda mai sihiri yake rubutawa ko kuma yi magana da shi. Zai zo ya karanta Ƙur'ani a zahiri kuna ji, amma lokacin da yake so ya alaƙa da aljani zai yi ƙasa-ƙasa da muryar sai karanta wani abu wanda ba kowa ya ji ba. Wannan abin da ya kira to sunan aljani ne. Da haka za ka ga ya shahara a nan ƙasan irinsu ya daka daka ya ilu, ya shamsa ya ilu, ya fata-fata ya ilu, ya waye ya waye ya waye, kuma duka sunayen aljanu ne, ba sunayen mutane ba ne. Awus ko kuma rubutu, wanda wasu rubutun galibin hatimomin nan da ake yi, to haka abin yake. Aw ya amalu shay'an, ko ya aikata wani abu, yu'assiru fi badnil mashur, wanda zai yi tasiri cikin jikin wanda aka yi masihiri. Kaga mutum yana America ko Ingila ko kamar ko ina ne, amma daga nan Najeriya sai amfani da sihiri sai kaga abin ya masa tasiri. Saboda me? Saboda hanya ce da ake yin amfani da jinnu a kanta. Aw aqlihi, ko hankalinsa, min gairi mubasharatan lahu, ba tare an samu haɗuwa ba ma. Wannan yana nan, wannan yana nan, saboda hanya ce da ake amfani da jinnu. To ita kuma hanyar da zai zamanto ai wannan, gwargwadon yadda ka kai makura gurin lalacewa da kafirci da Allah, gwargwadon yadda su kuma aljanun za su yadda da kai a idan mutane. Shi yasa a nan ƙasar har malam mai gobe da nisa an yi. Ma'ana idan ka taho da buƙata, kama ci a bari sai goben goben ta ya nisa, in yanzu yanzu kake so za a biya maka buƙata. A nan ƙasar yanzu haka akwai waɗanda in ka je wajejensu kana so a kashe wani, sai a zuba ruwa cikin ƙwarya, sai a nuna maka a ce wannan shi ne. In ka ce nan take za a ɗauko wuƙa ko mashi ko wani abu a soke shi. Da an soke shi zaka ga nan take mutum ya faɗi. Kana dawa sai ka ji an ce maka ai wane ya mutu. Kaga ba tare da an haɗu mubasharatan ba. To duk wannan sharrin malaman tsubba ne. To sai kuma aka yi rashin sa'a sai ake kiran su malamai a nan ƙasar, wanda za mu ji. Kuma na kamar yadda za ku ji wani yaro daga cikin yara wanda kwanan nan yake faɗa, yake cewa shi yaron ɗan siyasa ne, ya nemi wata yarinya, auren bai yiwu ba. Daga baya aka samu matsaloli, ya ci ya rantse da Allah ta jira siya mata kaza, siya mata kaza. Yake faɗa cewa ya kashe ƙaninsa uwa ɗaya uba ɗaya ta hanyar sihiri, ballantana ma wani. Sau da haka ya yadda zai iya zuwa makabarta ya je ya kwana don buƙatarsa. Haka yake faɗa, mutane za su ji da bakinsa abin da yake faɗa. To irin waɗannan su aka ɗauka su ne malamai. Shi yasa wani sai kaga za su yadda su yi alaƙa da shi, amma za su ce sharaɗi suna so ya sadu da mamashi ko yashi ko ƙanwashi. Wani aljanin za su yadda za su yi alaƙa da shi, amma sharaɗin alaƙa da shi shine ya rubuta ƙur'ani da jinin al'ada. Wani za su ce za su yi alaƙa da shi, sharaɗin alaƙa da shi shine ya samu ƙur'ani ya raba shi biyu, izo 30 30, ya ɗaure 30 a dama 30 a hagu, ya tattaka shi ya dinga ainihin wato shiga bayi da shi. Shine sharaɗi na yin mu'amala da shi. Wani za su ce za su yi alaƙa da shi, amma sharaɗin alaƙar irin waɗannan abubuwan na kafirci da Allah subhanahu wa ta'ala shine sharaɗin alaƙa. Al-Imam Ar-Ragib al-Asfahani a cikin tafsir, a cikin littafinsa Al-Gharib fi Mufradatil Qur'an, ya ce in an ce as-sihru shine istijlabu mu'awanati shaytani, wato mutum ya janyo wa kansa yadda zai samu taimakon aljani shaytani, bidarbin min at-taqarrub ilaihi, da wani nau'i na neman kusanci zuwa ga aljanin ta hanyar aiki da sharaɗin da shi aljani zai sama. To wayannan fa a nan ƙasar fa su fa ake kira malamai, kamar yadda za ku ji yanzu su ne malamai. Allah Maɗaukakin sarki ya ba mu labari cikin ayoyi guda biyu.
A cikin suratul an'ami Allah madaukakin sarki yake cewa wa yawma yahshuruhum jami'an, ranar da Allah zai tashi mutane kowa da kowa, zai ci ya ma'asharal jinni, ya ku taron aljanu, qad istakthartum min al-insi, kun yawaita ainihin wato ta'amuli da jin daɗi da mu'amala da mutane. Wa qala awliya'uhum min al-insi, wanda suka jibince su daga cikin mutane sai su ce rabbana istamta'a ba'duna bi ba'd, Allah sashen mu ya ji yadda juna daɗi ga sashi, wa balagana alladhi ajjalta lana, da ka haka kawo wa balagana alladhi wa balagana ajalana alladhi ajjalta lana, da haka har zuwa lokacin da abin da Allah ke ɗibo wa ɗan adam na ajali ya kawo mu zuwa ga abin da muka kawo. Din sun gama magana, ƙala sai Allah ya ce annaru maswakum khalidina fiha illa ma sha Allah inna rabbaka hakimun alim. To da Allah ya gama ne ya ce wuta za a tafi, sai ya ce wa kadhalika nuwalli ba'd adh-dhalimin ba'dan, dama haka muke jibintar da sashen azzalimai ga sashe saboda abin da suka yi na aiki. Sannan Allah ya dawo ya ce ya ma'asharal jinni wal insi alam ya'tukum rusulun minkum yaqussuna alaykum ayati, shin dan Allah manzanni ba su zo muku ba, ku ya ku taron aljanu da mutane, suna karanta muku cewa akwai ranar da za ta zo ku haɗu da Allah? Qalu shahidna ala anfusina, za su yi mun tabbatar wa da kanmu haka, amma wa garratuhumul hayatid dunya, rayuwar duniya ce ta ruɗe mu. Duk abin da ake yanzu na neman matsayi da sakin hanya da neman shi ta hanyar malaman tsibban nan, neman duniya ne. To Allah ya ce a lokacin wa shahidu ala anfusihim annahum kanu kafirina, za su tabbatar wa da kansu a daidai lokacin, za su tabbatar da cewa lallai su kafirai ne a wannan lokacin. To wannan shine abin da Allah Maɗaukakin sarki zai tabbatar musu a wannan lokacin, cewa za su tabbatar wa da kansu cewa lallai su kafirai ne. To haka za mu ga Allah ya ƙara faɗa a cikin suratu saba'i, ya ce wa yawma yahshuruhum jami'an, ranar da Allah zai sake tasassu ga baki ɗaya. Thumma yaqulu lil mala'ika, sannan ya ce wa mala'iku, a ha'ula'i iyyakum kanu ya'budun, shin wa'annan ku suka bautawa? Qalu, za su ce subhanaka anta waliyuna min dunihim, sarki ya tabbata gare ka, kai kake jibinta al'amarin mu ba su ba. Sai ce bal kanu ya abudun aljanna, wallahi aljannu suke bautawa. Kuma wallahi gashi yanzu waƙi yana faruwa. Yanzu akwai da yawa alama na Freemason, wasu suna yi ba su sani ba, kuma shine mafi yawancin uzurin da muke ba mutane. Amma wallahi wasu suna sane suke yi. Kaga yanzu da yawa zaka ga mawaƙanmu, kaga mutum yana waƙa ya rufe idansa haka ɗaya. Suna yi ko ba sa yi? Suna yi. Ko mutum yi haka, ko mutum ka ga yayi haka, duk wannan alama ce ta masu bautar aljanu. Kamar yadda Allah ya ce balka, ko ka ga mutum yayi haka haka, wannan 666 ta kuma alaman idan shedan. Bal kanu ya abudun aljanna, a'a aljanu suke bautawa, kuma aksaruhum bihim mu'minuna, wallahi mafi yawancin su da aljanun suka yi imani. To wannan fa yadda harkar malanta ta koma a ƙasar nan kenan. Idan ka ji mutum ya ce zai tafi wajen malam wane, ai yana da malami wane, yana neman laƙani, yana da asiri, yana da taimako, yana ya tafi neman magani, zaka ga wani ƙatoton gingime man kafiri ne. Shi yasa kullum za mu taru a masallaci ana Allahumma izzal islam wal muslimina wa azilla shirka, kaga ba a matsa ba, saboda wanda suke cewa amin akwai mushrikan da yawa a ciki. Billahi lazi akwai mushrikan da yawa a ciki. Irin wannan muna nan misalai da su da yawa, amma bari mu fara saka misali na farko mutane su ji cikin ababen da suke faruwa a ji. Wayannan su ne malamai. Bari mu ji wannan me yake cewa. Bari mu ji wannan.
Rundunar 'yan sandan Najeriya reshen jihar Katsina sun kama wani boka da ya mallake zuciyar wata mata, inda suka ci gaba da aikata barna har lokacin da
Kundi sun kama wani boka, amma bari ku ji nan gaba me zai kira kansa. Ulama'u, malamai magada annan baya kenan.
Matar ta gayyaci bokan zuwa gidanta da aikata masha'a, sai dai kuma ba.
Daɗi ba a lokacin da mijin matar ya ritsa bokan da matar shi a saman gadon su na aure. SP Gambo Isa, jami'in huɗa da manema labarai na rundunar 'yan sandan ta jihar Katsina, ya tabbatar da faruwar lamarin.
Wannan ƙasar gumin boka ne mai bawa mata sa'a. Wannan mata aure ce da kuke gani, tana zuwa wurin shi domin ya bata magani, kuma ta dalilin ya bata magani na sa'a, na kasuwanci, na mallakan miji, shi ma kuma ya mallake ta, inda yake samun dama yana zuwa yana yin lalata da ita.
Daga bisani kuma abokan mai suna Labaras Mujtafa ya yi magana.
Eh?
Labaras.
Labaras. Wa?
Mujtafa.
Ai wace unguwa kake?
Sabon unguwa.
Shekara ka nawa?
24.
To ga ka an ce kai malami ne mai ba da taimako.
Tabbas haka ne. Kuma na ba ta taimako sosan gaske. Na ba ta taimako wajen 'ya'yanta.
Kun ji, malami ne mai ba da taimako. Eh, aiko ya ba da taimako. Eh, malami ne mai ba da taimako gaskiya. Eh, duk wanda ya ba matarka irin wannan ai ya taimaka kuwa. Kai, wala ana iya shigi. Bari mu ci gaba da
Ɗanta da ita kanta. Amma magana taimako akan zaman lafiya, kuma ɗanta da taimakon bai lafiya. Amma magana cewa na sadu da ita, wannan magana tabbas na yi, amma dalilin ni ba ni na neme ta.
To kai yanzu matar da ta zo neman yadda za ta mallaki mijinta, kai ya za ka bi kuma ka mallake ta?
Wallahi ban mallake ta ba.
To gashi ai ta ki mijinta, yanzu ta kawo maka abinci, ta kawo farfesu, ta kawo maka ci.
Wallahi ba abin.
Ko?
To wai wani irin taimakon dan nami? Kai malami ne ko Malamin addini ne?
Ni malami ne. Na addini. Na tsabbo.
To ka
Da kun ji, wannan fa ita ce irin malantar da aka rena hankalin mutane da ita a nan ƙasan ada. Mu da muka yi karatun allo, muka san abubuwan da muka sani a shekara 30 da ta wuce a baya. Duk wanda ya yi karatun allo, ƙarƙarin abin da zai yi kafin ya gama karatun allo, sai ya yi ƙoƙarin ya dawo da kundi. Yawa, shi wannan kundi yana ɗauke da laƙane-laƙane da asirrika. To shine ka cika cewa eh lalle ka je makaranta kuma ka samo karatu. Yanzu kun ga yadda suke yi, in muka ɗauki maganan soyayya, wa alƙaitu alaika, sai su buɗe mimun ɗin haka gashi. To ya danganta. Yanzu nan wajen inda za ka faɗa ka ce to ai ga abubuwan da ake harhaɗawa, akwai kaza, akwai kaza. Kaga nan wajen wannan mimun ɗin ne mahabbatan. Idan matar ce take so ta mallake mijin, sai a rubuta sunanta a sama, sai a dawo a rubuta sunanta a ƙasa, sai a haɗa da wani abu. Haka suke yi. Ka gani, akwai makarantar da muna karantarwa cikin sanda nake karantarwa islamiyya, wata ɗaliba sai ta sace jakar wata, ita sai ta je sai ta kwashe kuɗin da ke ciki. To daga baya da muka kama ɗalibar, a'a, muna bincike sai muka ga laya a cikin jakar. Ɗaliba ce fa, ko aure ba ta yi ba, tana ibtida'iyya, amma ta san wai ta tafi wajen irin waɗannan kafiran. Shi yasa za ga kullum hankalinsa a tashe ki. Dan me za a dinga ce masa kafirai? Kuma arnan ne. Dan ba inda Allah maɗaukakin sarki ya faɗi kalman kafirci waje so huɗu sai a munasabar sihiri. Ya ce wattaba'u ma tatlu shayatinu ala mulki Sulaiman. Allah ya ce wa ma kafara Sulaiman. Tunda Allah ya korewa annabi Sulaimanu kafirci, daga nan ne malamai suka ce duk wanda yake da ta'amuli da sihiri kafiri ne. Wa ma kafara Sulaiman walakin shayatin kafaru, kaga biyu kenan, yu'allimuna an-nasa sihira wa ma unzila ala al-malakaini bi Babil Harut wa Maruta wa ma yu'allimani min ahadin hatta yaqula inna ma nahnu fitnatun fala takfur. Kaga kafirci ne karara. Sannan Allah ya ji ƙarshen ayan ya ce wa laqad alimu, wallahi sun sani duk wanda isai ma kansa wannan hanyar bashi da rabo a lahira. To wayannan su ne ulama'u.
Eh, malamai magada annan baya kenan. Bari mu ci gaba da jin shi, mu ji me yake faɗa.
Na haramun ce?
To na sani, amma kaddara ce ta hawan.
Ita ma matar mai suna Saratu Ibrahim ta ce ita fa maganin mallakar mijinta ta je nema, amma ƙarshe ya reshe ya juye da mujiya.
Hajiya, ya sunanki?
Sunanki?
Saratu Ibrahim.
Saratu Ibrahim, me alaƙa ki da wannan mutumin?
Malami na ne.
Wanne irin malami?
Magani ke ansuwa gurin shi.
Ya ce ya
Kuma mijina yana da kuɗi, idan na ce ya bani kuɗin. Tabbas idan na ɓoye maku ba zan ɓoye ma Allah.
Kun ji malaminta ne, malaminta ne, ba fa malami wanda za ta je ta buɗe littafi ya koya mata addini ba yadda za ta gyara alaƙarta da Allah. A'a, malaminta ne. Bari mu ƙarasa ji.
Saboda ko yanzu ko an jima ina iya mutuwa, tabbas ni na neme shi.
A kina girko abinci ki kawo?
Tabbas ina daho abinci ina kai mashi.
To wannan da kuka yi na ƙarshe an ce an ce akan gadon mijinki kika je kika kwanta da wannan bokan, haka ne?
Ɗaya ne dama ba mu taɓa yi ba sai ran nan. Haka ne.
Ƙarshen rahoton kenan, Isa Sani Randawa daga headquarter 'yan sandan Najeriya.
To jama'a, wallahi a nan tudun wadar da nake rayuwa akwai matan da ni na san su, sun sani na san su, amma ba sunansu zan kira ba. Akwai wanda suka je wajen shi da buƙata, ya ce buƙatar ba za ta biya ba sai ya yi amfani da su, kuma ya yi amfani da su buƙatar ba ta biya ba, shine suka zo suna neman ya za su tuba. A nan unguwar wayannan matsayatan mutanen yan iska ba su bane matsalar Najeriya nan. In mai mulki ya hau, tun daga matakin ciyaman su nuna mulkinsa ba zai tafi ba sai da su. In menene ya nuna ba zai yi ba sai da su. In menene a nuna abun ba zai yi ba sai da su. Menene abun ba zai yi ba sai da su. Idan kana shugaban ƙasa haka ake nuna cewa ba za ka taɓa iya yin mulki ba sai da waɗannan. In na zagaye da kai ne, kowa zai tafi wajen su neman sa'a, yana so ya mallake ka mallake wadda duk zaluncin da ya zo da shi da rashin gaskiya, kawai kai approving, ka yadda ka aminta ka sa masa hannu. Mutum ya je ya cuta a ma'aikata, ya cuci bayan Allah, ya ɗiba haƙƙin bayan Allah, amma da an tafi wajen matsiyatan malaman nan, wai sun san abin da su za a yi, wai ko a lahira ya ci bilis, babu abin da zai faru. Wannan fa haka fa muke ta fama da shi fa yanzu fa a kasan nan fa akan waɗannan mutanen fa. To yanzu kun ji ɗaya, bari mu tafi ku saurari na biyu, wanda wannan shi bidiyo ne ma a nan garin Kaduna ya faru a kawo, wanda a nan garin Kaduna wannan abin ya faru a kawo. Bari ku gan shi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين، ولا عاقبة ولا عدوان إلا على الظالمين، ربنا آتينا الحكمة وفصل الخطاب، ومن يؤتي الحكمة فقد
In wannan zai ba da matsala, bari kawai.
Alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ya uwa musulmi, shi za ku
Bari in saka sautin kawai a nan wajen a kwamfuta ko zai fi fitowa.
Ranar Laraba rana ita yau ƙarfe 1 na dare ina cikin makabartan, sai na ji wani ya shigo cikin makabarta. Ina kallon shi har ya taho bisa kan wani kabari, ya zo ya tona ya burna abin da zai burne. To bayan ya kusa fita ne sai ni kuma na cin mai nan dai har na dan samu na bubbugai sau biyu, ya haura katanga ya gudu. Daga bisani sai nake gane direban motar mace ce, dan na ji muryarta tana cewa kai sauri mu tafi, kai sauri mu tafi. Da muka zo muka
Bari.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين، ولا عاقبة للتقوى فلا عدوان إلا على الظالمين، ربنا آتينا الحكمة وفصل الخطاب، ومن يؤتي الحكمة فقد. Muna cikin makabarta a nan a kawo Sabon Kawo Baju Street, wanda ke kusa da Masallaci Street. Mun shigo da wata gawa ne da safe nan wanda muka zo muka binne, muke samun labarin abin da yake faruwa. Muke ganin ya kamata mu yada ma 'yan uwa musulmai dan a ƙaru, a ji tsoron Allah, kuma a ƙara sa ido akan abubuwan da ke faruwa. Daga ƙarshe za ku ji bayani daga bakin wanda abin ya faru a gare shi. Assalamu alaikum malam. Allah, me sunanka?
Sunana Aminu.
Malam Aminu, da Allah kaɗan bamu labari a taƙaice game da abin da ya faru.
Abubuwan da suke faruwa a cikin wannan makabartan, kamar Akwai kwanaki da muka zo daga can ɓarayin, mun ga an kwashe ƙasan kabari, ƙasa complete haka na kabarurruka guda uku.
Na'am. Na'am.
To tun daga nan dai muka ɗan fara sa ido akan makabartan. So ranar Laraba, rana ita yau kenan, ƙarfe 1 na dare ina cikin makabartan sai na ji wani ya shigo cikin makabarta.
Na'am.
Ina kallon shi har ya taho bisa kan wani kabari ya zo ya tona ya burna abin da zai burne. So bayan ya kusa fita ne sai ni kuma na cin mai. Nan dai har na ɗan samu na bubbugai sau biyu ya haura katanga ya gudu. Daga bisani sai nake gane direban motan mace ce, dan na ji muryanta tana cewa kai sauri mu tafi, kai sauri mu tafi. Da muka zo muka warware layan ga abubuwan da muka gani, da muka warware su ga abubuwan da muka gani layan.
To kafin ya karanto abubuwan da yake ke cikin layan wannan, jama'a, hoton bidiyo ne fa. A nan makabartar yanzu tamu fa ta Tudun Wada kusan sumilata abin da ke faruwa kenan. Masu gadin makabartan sun faɗa min cewa da rana za ka ga mata sun shiga makabarta kamar sun je ziyara ne. Za su faki idan mutane ne sanda aka ɗan takaita haka da rana, sai su je sabon kabarin yaro wanda aka rufe yau, za su tona yaron su tafi da shi ba wanda ya sani. Ko mace ta tafi da wani da daddare, an ba ta wani lakanin da ko wasu an ci tsakanin kabari da kabari ya kamata ta ce amfani da ita. A nan wannan makabarta ta mu ta Tudun Wada ba. Kuma wa'annan 'yan iska matsiyatan malaman, wa'annan arnan su ne fa matsalar ƙasar nan yanzu fa. Masu mulki na mu'amala da su, 'yan kasuwa na mu'amala da su, wani matsiyaci yana mu'amala da su. Bari mu ci gaba, bari ku je abin da yake faɗa.
Da wani ruwa, wannan da ruwan ainihin shi fari ne da muka gani layan. Da wani ruwa, wannan da ruwan ainihin shi fari ne, amma zuwa yanzu gashi yanda ya zama jawur. Ga wannan kunama ce, a lokacin ita ma sabuwa ce, amma saboda ta bubushe yanzu duk ta karye. Sai kuma wannan kwan wanda duk gaba ɗaya ne muka same su a ciki.
Jama'a, da Allah irin wannan bala'in haɗe-haɗen suwa yake yi? Wallahi bokaye ne. Kuma bokayen nan in za a ji tsoron Allah a faɗi gaskiya, za ka samu yanzu suna ta'amuli daga malaman ɗariƙu sai malaman shi'a. Mu dama kana yin rijista da bokanci ko kai ahlus sunna ne a suna, to ka fita. Kuma kowa ya san yadda karantarwar take a da kafin sunna ta bayyana, duk wanda suke da alaka da irin waɗannan abubuwan. To da su malaman ɗariƙu ma sun ɗauka cewa irin wannan hanyar ita ce malantar. Yasa da za ka ji ana cewa wai ba faɗa da malam nake jin tsoro ba tsakar daren. Eh, saboda shi malami banda mugunta ya kashe mutane a ƙasar nan ba abin da ya iya sai mugunta. Kowa ya sani da duk bala'i za a ce ai gabas ai Maiduguri, yasin mai ribas ai Maiduguri, yasin mai menene ai Maiduguri, mai tantaba.
Kamar kuma abin da ke rubuce a cikin layar da muka warware shine Allah ya raba Alhaji Muhammadu da uwar gidan shi Rabi da 'ya'yan shi kamar yadda ya raba na cikin wannan kabarin da rayuwar shi. Saboda haka mutane ya kamata mu ji tsoron Allah.
A ina ne suka so su birni, a ina ne suka so su birni abin malam?
Gashi nan ga ala ga nan wurin nan ne inda suka zo suka tona suka saka.
To kaga wata ce aka je aka rubuta ana so a raba ta da mijinta. Yadda Allah ya raba na cikin kabarin da ran shi, to Allah ya raba mijin da matar da 'ya'yan haka. Wayannan mutanen suna da imani ne? Mutane su yi haƙuri, watakila za a ji karatun ya yi zafi yau. Suna da imani ne? To wannan fa shine na biyu cikin abin da muke so mu faɗa. Kuma duk garuruwan mu fa haka suke fama da matsalolin nan fa yanzu fa. Yan kasuwa na fama da matsala, ba yadda za a yi Allah ya baka ci gaba, wani sai ya tafi wajen wa'annan matsiyatan sai a durƙusar da kai in ka samu jarraba. Mu mun yadda sihiri, kamar yadda malamai suka ce, wasiru haqqun wa lahu ta'thiru. Sihiri da gaske ne akwai shi kuma yana da tasiri, amma ba zai yi ba sai da izinin Allah. Wannan kenan, wannan shine na biyu. To bari mu tafi na uku, mutane su ji. Ba ma na so in shagaltu yau wajen janyo ayoyi da yawa. Mun san kwanan nan akwai yarinya, na rantse da Allah ba zan iya nuna hoton ba. Yarinya yar karama yar shekara 6, kowa ya gani a social media yadda wasu suka je suka yanke al'aurarta, suka shaƙi yarinya sai da ta suma, suka sa abu suka kwashe gabanta gabaki ɗaya. In kana kallo sanda likitoci yanzu muna cewa mutanen nan kafirai ne, arna ne, ba su da imani. Wani yana cewa ana kafirta mai la ilaha illallah.
Ba ga littafin Shehu wannan malamin da ya rubuta ba, littattafan Shehu Usmanu yana cikin abin da ya faɗa a nan ƙasar, abin da ya samu a ƙasar Hausa yana daga ciki abin da suke yi shine wayannan matsalolin na sihiri da ya karkasa mutane a ƙasar nan. Ya ce to yana daga ciki duk mai yin irin wannan aikin kafiri ne, hukuncin musulunci bai gudana a kan shi, wanda ya yi naƙali daga cikin littafin Nurul Albab. Ya ce wa minhum, daga cikinsu, man ya za'amu annahu muslimun, akwai wanda zaka ga yana faɗa cewa shi musulmi ne, ya amalu a amalul islam, yana aikata aikin musulunci, wa huwa ma zalika yaz'umu annahu ya'lamu shay'an min ilmi al-ghaib, tare da haka yana da awar cewa ya san wani abu na ilimin gaibi. Sannan bil khatti, ta hanyar zane, fi ramli, cikin yashi, da kowa ya san ana duba cikin wannan abubuwan awaje da abaje da wacece wacece, aw bi ahwalin nujumi, ko ta hanyar halayen taurari, aw bi ikhbaril jinni, ko ta hanyar aljanu su bashi labari, aw bi shay'in min aswatut tuyur, ko da wani abu na sautin tsuntsaye, aw bi harakatiha, ko motsinta, aw ghairi zalika, ko wani wannan. Sai ce wa hadha aidan kafirun la tajri alaihi akamul islam. Wa minhum, daga cikin su, inda Shehu Usmanu, man yaz'umu annahu muslimun ya'malu a'mal al-islam, huwa ma dhalika ya'ti ila al-kuhan, yana tafiya wajen bokaye, wa yas'aluhum an amrihi, ya tambaye su akan al'amarin shi. Dan haka wa huwa ma dhalika wa yusaddiquhum fima yaquluna, fa hadha aidan kafirun la tajri alaihi al-ahkam al-islam. Wa minhum man yaz'umu, daga cikin su ya faɗa ya ce akwai wanda zaka ga yana aiki, ka gani, amma huwa ma dhalika yasharu an-nasa wa yufarriqu bayna ash-shakhsayn, yana sihiri ga mutane, raba tsakanin mutane guda biyu wanda yake bainahuma mahabbatun, wa yufarriqu bayna al-mar'i wa zawjihi, wa hadha aidan kafirun la tajri alaihi al-ahkam al-islam. Shi Usman ya ce wa'annan kafirai ne. Shi yasa saboda sun san cewa idan da shari'a ta gaskiya za ta yi aiki a kansu, kullum suna cewa ana cewa mutum, ana ce masa kafirai. To bari mu ji wannan me ya faru, bari mu ji wannan.
Waɗanda ke da hannu wajen yanke al'auran yarinya 'yar shekara 6 da ke karamar hukumar Jama'are a jihar Bauchi. Abdulkadir Wada, ɗan kimanin shekara 20, shine mutum na biyu da aka kama bisa wannan laifi. Ya amsa laifinsa a idon duniya, inda har ma yi nadaman aikata wannan laifi.
Dalilin da ya sa muka aikata wani aiki, wani malami ne ya samu muka aikata.
Jama'a, kun ji dalilin da ya sa ya aikata wannan aikin, wani malami ne ya sa su. Irin wayannan malaman Allah ya tsine musu albarka. Wani malami ne, wai malami fa shi zai ce a je a yanko yar wani al'aurata, yarinya yar shekara 6. Ai shi yasa muka ce da suka zo taro suka kira mu wa maganan fyaɗe, in an kama ya za a yi. Ai cikin tambayar da na masu fika na ce masa, shin mun san akwai jarrabawa, amma kaso 10 na masu yin fyaɗe cikinsu wallahi tallahi biyu ne ake samun jarrabawa ta masifa ta afka musu, amma wallahi takwas na rantse da Allah bokaye ne ke cewa buƙatar su ba za ta biya ma. Malaman tsubbu sai sun je sun yi amfani da ƙananan yara. Na ce to in an samu wani sos ɗin dalilin yin shi malami ne, shi kuma malamin da ya ce je wani hukunci aka tanadan mai? Ta ma amsa watakila ba dole ba ne ta amsu, kamar yadda za ku ji shi wannan yana ikirari da kansa cewa mafi yawancin malaman tsubbun nan su manyan da wasu daga ciki suna da alaƙa da su. Bari mu ji.
Rundunar 'yan sanda na jihar Bauchi dai na ci gaba ne da samun nasarar bankaɗo waɗanda ke da hannu wajen yanke al'auran yarinya 'yar shekara 6 da ke karamar hukumar Jama'are a jihar Bauchi. Abdulkadir Wada, ɗan kimanin shekara 20, shine mutum na biyu da aka kama bisa wannan laifi. Ya amsa laifinsa a idon duniya, inda har ma yi nadaman aikata wannan laifi.
Dalilin da ya sa muka aikata wani aiki, wani malami ne ya samu muka aikata.
Malami ko boka?
Boka. Ya ce mana idan har mun kawo nan mafitsarar za mu yi kuɗi. To, mun yi magana da shi malamin, Da ni da abokina Waldi. To akwai wata rana da muka fita da safe akan mun fita neman wani abun. Mun nema, mun nema har ita ma fitsarin yarinya. Mun nema, mun nema har sati guda ba mu samu ba. Mun koma wurin malamin, sai ya ce mana ya kira rufanai sun yi magana akan cewan ai ya ga cewan muna neman abun. Don haka an ƙara mana kwana 3. To a cikin kwana ukun da aka ƙara mana, mun yi kwana 2 muna nema dai ba mu samu ba. A kwana na ukun da ya cika shine mun fita mun je mota anguwa da ake kiranta Kwata a anguwan a Jama'are. To da muka je mu Kwata, sai muka ga wasu yara su biyu, babba da ƙarama, sun siyo garin kwaki a hannunsu. Da suka siyo garin kwaki, sai shi abokina sai ya kira su, ya ce ta zo zai aike ta. Ya babbar ta ce ita bara ta zo ba, aikanta aka yi. Sai ya ce karaman ta zo ta. Da ya karaman ta zo ta, ya tura ta wani gida, ya ce ta kira mar Maryam. Da ya ce ta kira masa Maryam, bayan ta tafi sai na ce masa akwai Maryam a gidan ne? Sai ya ce babu Maryam. Yarinyar da ta dawo, dama kan ta dawo ya umarce ni da cewa in ta dawo kawai na kama ta na shaƙe ta, akwai wani kango a bayan gidan, in shigar da ita. To da na dawowa ta ce ba Maryam a cikin gidan. Tana dawowa ni kuma na kama ta na shaƙe ta, na shiga da ita gidan. Yana waje yana tsaye yana dubawa, yana shigowa na shaƙe ta tana ƙasa tana burburwa har ta daina motsi. Ya ɗaga hannunta, hannunta ya shika. Sai zaro kansa yana cikin yankewa mafitsaran. Shi abokina Abdurra'uf Adamu gashi nan a kusa da ni. To yana cikin yankewa sai ga wani almajiri. Almajirin yana shigowa, shi bai gan shi ba, ni na gan shi. Sai na ce masa ga na wani almajiri fa ya gan mu. Shikenan sai ya ce to mu gudu. Muka tashi muka fita da gudu, amma kuma dama kan mu shiga cikin gidan akwai yarinyar da ta gan mu, ta san mu. Ba a ƙayyade yadda za a ba mu ba, an ce dai in muka kawo za mu yi kuɗi ne.
To kuɗin kamar ta ne za shi wanda ya sa ku yin zai ba ku kuɗi ne ko kuma kawai za ku yi arziki a duniya ne?
Za mu yi arziki a duniya ne, amma kuma bai gaya mana ga ta inda kuɗin zai fito ba.
Yanzu shi ina yake?
Wallahi ni ban sani ba.
DSP Ahmad Wakili ya mun ƙarin haske kan irin wannan nasara da suka samu da kuma yunƙuri da suke ci gaba da yi wajen ƙara bankaɗo dukkanin waɗanda ke da hannu cikin wannan laifi.
Shi wanda ya cire al'auran yarinya mai shekara 6, Abdulkadir Wada Halidu, mun rundunarmu na 'yan sanda sun yi hubasa sun kamo shi a Mararraba a garin Nasarawa. Mun kawo shi nan garin Bauchi, mun tuhume shi. A cikin tuhumar da muka mishi ya bayyana mana involvement ɗin shi a ciki. Saboda da farko shi wanda muka fara kama Abdulrauf ya ce shi Abdulkadir shi amfani da handkerchief ya rufe fuskan yarinya ta suma, suka ɗauke ta suka shiga da ita kango suka yanke mata al'aura. To mun yi wani abin da ake kira cross examination tsakanin su. So mun fahimta akan cewa abin da shi Abdulrauf yake fara kawai yana shirya magana ne, saboda shi Abdulkadir ya bayyana mana akan cewa a lokacin da suka ɗauko yarinya sun yi amfani da ƙarfi ne suka makure wuyanta har yarinyar ta suma, suka yi amfani da wuƙa suka cire mata al'aura, suka kai wa shi matsafin da ya sa su su kawo akan cewa zai musu tsafi za su yi kuɗi. A yanzu dai muna nan muna fara da bincikenmu, su duk wanda suka sa suke da hannu a cikin wannan ta'asa, insha Allahu za mu kamo su kuma za mu gurfanar su gaban kotu.
A ba magana ba ce ta a kamo mutum a gurfanar da shi gaban kotu. Na rantse da Allah doka ya kamata a ƙasar nan, in dai manyan ƙasar nan abin nan ba su da alaƙa da shi. Duk inda wani malamin tsubba yake a kama shi a kashe shi, shine kaɗai zaman lafiya wallahi. Amma wa'annan matsiyatan suna nan wanda za su iya sawa saboda rashin imani. Kuma duk wanda yake ganin maganan nan da na faɗa ba daidai ba ne, Allah ya sa shi a ma'yarsa haka. Yanzu ba a nan garin sun taɓa sa an ƙwaƙulo idon wani ba. Yanzu kwanan nan ba ga kitsin da ya faru a Kano ba, tsoho ɗan shekara 60 yana ba wani naira miliyan 1 cewa ya nemi idon wani wanda yake da alaƙa da shi ɗa jariri ya kawo. Ta yaya za a yi ƙasar nan ta zauna lafiya ana irin wannan abu? Ta yaya?
To wannan fa kun ji. To abu na ƙarshe da nake so in rufe da shi, tare da cewa abubuwan suna da yawa, shi ma wannan gashi abin da yake faɗa.
Nan dai shine Adamu Abdulra'uf, ɗan kimanin
Wancan rahoton da na kunna ya wadatar. Bari mu ji wannan ya zamanto shine na ƙarshe wanda nake faɗa, shi kuma ya faɗa ma waccan yarinyar. Bari mu ji me yake faɗa.
Hello?
Asma'u. Ai wannan wai ne kira ina son ki sa handsfree ki magana ne. Ina jira ko?
Hello?
Asma'u. Ai wannan wai ne kira ina son ki sa handsfree ki magana ne. Ina jira ko? Na sa ki sa handsfree ki magana ne. Aje suka yi ko sai ji abin da zan faɗa. Kana ji abin da zan faɗa ka ji ko? Ta ji inda yayi je ta ce wai ta taɓa ɗaukar kuɗin polo ta bani. Kuma wallahi ta saka kuka.
To shikenan.
Wallahi inda ta yi min ƙage ta yi min ƙarya na riƙe Allah ta saka kuka.
To shikenan.
Dan uban ta Allah ta jira abin da samakon da zai samu ta. Dan kira ta faɗa mata kai rako ne da mata aji dan uban da ta ubanta wallahi. Ni wallahi ta ce mai lasin wallahi.
Idan kana taɓa wani kana kwana lafiya, in ka taɓa wani wallahi ba ka kwana lafiya ba.
Wallahi ne bi ƙarya ta. Ni wallahi iskin da ka buga yanzu shi yasa gina bai haka iskin da
Wannan ina ganin
Sai mutum yi baya faɗa.
Mu isa ce mu faɗi wallahi. Sai mu isa in ba mu faɗi ba mu isa ba zalunci ne ba. Amma in za ka mutum ka faɗi sai su karɓa.
To shi kenan Bashir. Shi kenan ka je.
Ban taɓa yi ba wallahi, ban taɓa yi bai nasara ba wallahi. Na Allah na Allah dan na makabarta an ce sai in kwana ina kwana akan biya buƙata ta.
To shi To shi kenan. To shi kenan. To shi kenan.
Kuma wallahi ta saka kuka.
To shi kenan.
Wallahi inda ta yi min kage ta yi min ƙarya na riƙe Allah ta saka kuka.
To shi kenan.
Dan uban ta Allah ta jira abin da samakon da zai samu ta. Dan kira ta faɗa mata kai rako ne da mata aji dan uban da ta ubanta wallahi. Ni wallahi ta ce mai lasin wallahi.
Idan kana taɓa wani kana kwana lafiya, in ka taɓa wani wallahi ba ka kwana lafiya ba.
Wallahi ne bi ƙarya ta. Ni wallahi iskin da ka buga yanzu shi yasa gina bai haka iskin da ka buga yanzu. Billahi lazi duk abin da an ga ce idan in biya buƙatar ta ina yi ko mi duniya. Mutum baya yin abin da wallahi dan mutum bai zuwa makabarta shi kwana na riƙe da Allah in an ga ce mai zan makabarta sai in biya buƙata in ba ina zuwa ba shege uwa ta yi.
Ka yadda Allah ka ɗauki bokaye ko?
Sannan wallahi da nan
Mu da Allah muka dogara. Ba mu san boka ba mu san malam ba wallahi.
Bari in gaya miki yanzu kana jina ko da bakin nan yanzu Sokoto bakin wa'annan ya zamu kuɗi wata uku wallahi ni zan yi. Na da Allah bai yi wa tsallake mutum uku ko shida cikin wa'annan
Guduwa za ka kenan. Guduwa za ka kenan.
Wallahi ni ban guduwa sai na ƙara abin da kake garin wallahi an ce ni da lokacin da aka ce in tsaya ƙarfe wata lokacin da ranar da aka ce sai yayi na aikata abin da zan yi za na garin ku akwai abubuwan da aka ce in yi in kuma in sa in taya ta in gani abin da zai faru ko ne ku gaba ɗaya babu kuma za su je wallahi da bakin ƙarfe 12 har zuwa sahi wala babu inda ban zagaya ba in ga abin da aka ce ba in ta cikin ba ma haihuwa ta ba ba na ake ta ba dan ba ki da shi din da ke laran haɗa mai nan da Allah ba ka shiga gidan nan gaban kowa na yi na faɗa mai na da Allah bai shiga cikin yana shi zauna cikin Kuma gida na bar gida na yi gaba.
Waye? Wane ne baya ba zai shigo ba?
Wannan da an ka gaya miki ne wanda muke uwa ɗaya uba ɗaya.
Wanda ka kashe zaka ce.
Gida muka jayayya da shi yana ce mai wallahi gida ba ka shiga tai.
Har sai da ya duniya na samu labari gaskiya ne ashe gaskiya ne na zaci ƙarya aka yi maka.
Gida wallahi bai shiga tai totally gidan nan bai shiga kuma wallahi bai shiga sai lahira shiga gida.
Za ku haɗu a lahira kai ba za ka shiga aljanna ba shi zai shiga ya baka a bakin ƙofa wallahi. Wallahi sai ka shiga wuta Bashir. Izinin Allah wallahi sai ka shiga wuta kai dan wuta ne mashirki ne an gaya maka.
Wallahi mushriki ke ma kin faɗa mushriki ko?
Wallahi wallahi wannan abin da ka faɗa babu Allah a cikin sa wallahi. Wannan maganar da ka faɗa Bashir babu Allah a cikin ta. Ya za ka je ka ɗebi ƙofar ƙasar ƙofar gidanmu ka ɗebi ƙasar makabarta za ka je ka kai a wani sharri da shi. Wannan abin shine wanda ya dogara ga Allah zai yi ka ce za ka je ka addu'a ka kwana kana sallah mana. Me yasa ba za ka faɗi wannan ba?
Ban faɗi haka nan wallahi dan na in ce tsaya ka haka nan ban na ne in tsaya in rabu da ita mu rabu lafiya bisa ga adalci bisa ga rabuwa so an gace da an so babu kalmar.
Cuta ko wani abu, amma kiran wata a kira ta ce min ta ci banza, kuma wai har ta faɗo cewa wai na ce wai a'a, me aka ce mai, wai ta je inda yayi jiya, wai ni take biya bashukan kuɗi Khadija, ni in mace na biki bashin kuɗi ba za a yi ki bashin kuɗi. A tambayi wacce kawo duniya, ina iya sati biyu ban ta ƙofar gida ba, ba ka san wani kici ban san kai sha ba. Lamurra na yake na harkar duniya na wanda suka same ni, wa'inda iyayen gida nake biya ba sa zuwa wurin abubuwan da suke ni bashar sifa ni ake aika in je in dawo, kuma a je a yi abu, kuma a yi a cikin na abin nan a dawo a kare a wasu wurin. Amma ba na nuhin da mutum sai in ka taɓa ni ka kai na ƙarshe. Ni zuma nake wallahi, ne wa kai na saƙa ta wata musamman. Ba na zuwa
Ubangiji Allah da ya halicce mu, ya halicce ka, ya halicci boka da malaman da kake tura kuɗi. Ubangiji Allah ya mana katangar ƙarfe da kai. Duk abin da ka turo da izinin Allah ba zai same mu ba.
wallahi ba zai, wallahi ban ga miki, wallahi ban ga miki ba zai samu, ba zai muku hannun karke da ni ba yanzu ga hannun nake cikin yanzu. Tun da
Saboda an ka tara sani da shi ko? Wallahi Allah sai ya raba mu da sharrin ka.
wallahi ba zai, wallahi ba zai ba. Kuma ni abina zai ba wa ɗaki kan bai ki shekara ta uku, wallahi na riga Allah sai da kowa ka san kare bai lafiya.
To shike.
Wani kisan sirrin kare sai da kowa bai lafiya.
To shikenan.
Duk abin da ya mallaka ya samu wallahi na da ƙarfin da ya sai da kare kan jiki ne. Na riga Allah yana taɓa
Allah zai haɗa ku a lahira. Za ku haɗu da shi a lahira wallahi, da kai da shi za ku haɗu a lahira.
wai haka da idan da tsaba idan da shan mushriki, lalle shirka gaskiyar mai shi, kuma tsagi gaskiyar mai shi, kuma mun tabbata tsagi gaskiya ne, kuma shirka gaskiyar mai shi. Zan biya buƙata ta.
Gaskiya ne. Kuma wuta da aljanna ta Allah ce.
Mun tabbata da an tabbata akwai wuta akwai aljanna, kuma amma Allah ya alƙawarin cewa duk mai la ilaha illallah ba zai tabbata cikin wuta ba. Mun yadda za mu shiga wuta kuma Allah zai kiyaye mu da cikin zuriyar maza.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
To wannan duk mai cewa la ilaha illallah ba zai shiga wuta ba. Kun ga wannan karantarwar malaman 'yan ɗariƙu ne. Babu yadda za a yi ita la ilaha illallah, kamar yadda muka sha faɗa, tana da makulli da sharuɗa da in ka faɗe ta sai ka tsare. Ba yadda za a yi mutumin da zai iya kirarin cewa ta hanyar sihiri ya kashe ƙanin shi uwa ɗaya uba ɗaya, ya ce komai yana iya yi don buƙatar sa ta biya, yana iya kwana a makabarta, kuma wannan mutumin ya zama musulmi, ba zai taɓa yiwuwa ba. So yanzu zan buɗe layi, mutane za su kira, amma abin da nake so, shi wannan da ya ce ya ɗibi ƙasar ƙofar gidansu yarinya, ya sa an ɗibo masa kaza, an ɗibo ƙasar makabartar garinsu. Bayan da suka yi haka da kwana 3 an yi auren yarinya sai ta mutu. To kuma ga shi ya yi ikirari ya ce zai kashe ta, sannan ya faɗa ya ce ya taɓa kashe ƙanin shi ta wannan hanya, sannan ya faɗa ya ce shi yaron 'yan siyasa ne, sannan kuma yarinyar nan da yin aure kwana 3 ta mutu. To abin da muke tambaya, shin yanzu idan kana da ya ko ƙanwa sai wani ya faɗi irin wannan a kansu sai ta faru, shin za ka jira ne hukuma ta kama shi ta hukunta shi? Wanda mun tabbatar da cewa ɗaya daga cikin abin da ya buɗe ƙofar ɓanna a ƙasan nan rashin ɗaukar matakai kan irin waɗannan. Ko za ka dawo gefe ne kai kuka kai Allah ya isa ka ban ma Allah, shi kuma kana kallon shi yana kallon ka. Da mu buɗe layin waya yanzu mutane su kira. Daga ƙarshe kiran da nake yi, na rantsi da Allah, waɗannan mutanen irin waɗannan da ake ce musu malamai, wallahi tallahi matsalar mu ta arewacin Najeriya kaso 70 cikin 100 su ne. A kama yankin nafin sai ka ji an ce suna da alaƙa da malaman tsubbu. Kowa ya sani ƙur'anai da aka yi ta jefawa a sokawai a Zamfara yana da alaƙa da malaman tsubban nan. To ta yaya za a yi a ce inda ake zuwa a ɗauki ƙur'ani izu 60, ba guda ɗaya ba, ƙur'anai da yawa, kuma a ce malamin tsubba ne zai ce a je a zuba tarin cirin ƙur'anai a sokawai don neman wata buƙata, kuma a ce wanda zai yi wannan ba arne ba ne? Ai ba yadda za a yi musulmi ya wannan. Saboda haka a kamar yadda matsalar kidnapping ta zama ɗayan biyu ne yanzu. Yawa ni dai kan yanzu ina faɗa, na rantse da Allah babu mahalukin da ya isa ya mu wani na kusa da ni irin wannan ikirarin, kuma abu ya faru na san ka, in dawo kawai in yi Allah ya san zira ma ido. Yawa ina faɗar wannan da babban murya, in ka zauna lafiya sai dai ban san ka ba. Rai ɗaya kake da shi, rai ɗaya nake da shi. Yawwa kuma wa ma kana li nafsin an tamuta illa bi idnillahi kitaban mu'ajjala. Saboda haka za mu buɗe layi, mutane sun dai ji abubuwan da ya faru, kowa zai ce malami Sannan kowa ya san irin malaman da ake ta'amuli. Mu da muke ɗalibai ana kallon yadda ƙala inni ƙala rabbi inni da autu qaumi laylan wa nahara, haka muke karantarwa dare da rana. Thumma inni da autuhum jahara, thumma inni a'lantu lahum wa asrartu lahum israra. Mun kira in public wanda ya kamata mu bibbi su ofisoshinsu da gidajensu, mu je mu faɗa masa Allah, haka muke. Amma su wa'annan wai malamai ne matsiyata, haka suke. Za mu buɗe layi yanzu mutane su kira mu ji menene ra'ayikan mutane. Idan an maka irin wannan, za ka jira mutanen da ake tsammanin su suke da hannu akan abin su za su ɗaukan maka mataki, ko kuwa in ka tabbatarwa ne shi ba zargi kake yi ba, shi ma yadda ɗan uwan naka ita fa lahira, shi ma ya kamata ka zara mai ido ne ka dawo kai kuka ka ce kai Allah ya isa. Gobe kuma in yana da matsala da wani naka ya sake. Za mu buɗe layi mu ji menene ra'ayi kan ainihin wato mutane. Allah Maɗaukakin sarki ya sa mu dace. Layi na farko da ya kamata a ce an kira shine 080681126 sai 43, wato 0 0 6811 sai 26 sai 43. Sannan akwai layi na biyu, wato 0 0 0 0 sai 37 83 94 sai 50, ma'ana 08037839450. Wannan shine layin da ya kamata mutane su kira a muji. Shin wa'annan malaman da kowa ya san su a unguwanninmu, shin ƙyale su ya kamata a mutanen unguwannin su ci gaba da yi, sharri ya ci gaba da yaɗuwa, tun abin yana zuwa kan wani har ya zo kanka, ko a'a mataki ya kamata su mutanen kowace unguwa su ɗaukar wa kansu kan irin wa'annan? Shine yanzu abin da muke so mu tattauna ainihin wato a kan shi yanzu. Allah ka tsare mu. Sannan mutane dole a dage a ci gaba da fafata azkar, abin da ya tabbata daga annabi. Allah ya shiga tsakanin kare da ragon layya. Yawa, Allah ya shiga tsakanin nagari da mugu. Yawa, wannan shine abin da za mu ainihin wato faɗa. Na'am, assalamu alaikum.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Na'am.
Da barka da su da.
Na'am, mai magana?
Sunana Muhammad Khalil.
To Malam Muhammad Khalil, kana jin abin da muke tattaunawa yanzu?
Eh, ina bibiyan kuma yanzu haka.
Na malaman tsibbu da ake fama da shi a unguwanni da sunan malamai kuma arna ne.
Eh.
So a yanzu shin hatta fyaɗe da aka yi ta fama da shi, kaso 10 daga ciki 8 yana da alaƙa da wa'annan mutanen. Shin yanzu idan wani ikirarin zai kashe ƙanwarka ko yakka ko mahaifiyarka ta wannan hanyar sai ya faru, abu ne da ka tabbatar da cewa a hukumance ba za su ɗauki mataki ba, shin zira ido ya kamata kai ka dawo kai kuka ka ban ma Allah, ko ya za a yi? Na muna jin ka.
To gaskiya abu na farko shine kamar da kai bayani, ba wani wanda zai so ya ga an yi makanwan shi ko ƴar shi ko wani nashi ya zara ido ya gani. To babban matsalar mu shine kamar wannan na ƙarshen yanzu da ya ita yari ya ce abin mamaki shine ya san ta, ya san gidansu, an san shi, amma ai yawan nan baki kuma ya zama da cewa Allah subhanahu ta'ala ya sawo shi ne sanadiyan ajalinta ta mutu da kwana 3, kuma ba wani bincike da aka yi a ƙasar na aka ce gashi an kamo shi a nuna ma duniya shi ne ya kashe ta, an ɗauki wannan mataki, ya wuce ya ci banza ya wuce. To ko ina akwai irin wannan malaman, kamata ya yi hukumomi da mutanen gari a dakatar da irin wannan malaman gaskiya, saboda matsalolin yanzu nan wani kuna samun matsala da shi ma zai maka baki ya ce ai shi yana da malamai ma zai je ɗauki mataki a kanka. To ko su wannan mugayen malaman sai da sun ba shi sa'a sai zo ya kashe mutum ko ya karya shi ya mishi wani lahani.
To yanzu abin da shi yake faɗa yana maganan cewa shi yaran 'yan siyasa ne. Kenan kaga akwai wanda suka tsaya masa cewa a hukumance inda za a kama shi akwai wanda za su tsaya sai an sake shi. So shine muke magana, wanda ya kamata su sa a ɗauki matakin su kuma suke da hannu wajen alaƙa da shi. To ya za a yi bari za a yi abin ya ci gaba haka?
Na'am.
Ka lura?
Eh.
Wanda ya kamata ya sa a ɗauki dokar a hukunta shi yake da hannu wajen sawa ai.
A gaskiya fa ba zai yi mu sai mu tunda su yan siyasa ya faɗa ya ce yan siyasa ne. Yawwa. To kaga ba zai yi ba su iya yin wani abu na abin. Saboda haka al'ummar gari da malamai na ahli suna da za a zauna a fitar da tsari, duk wanda aka kama gaskiya da barin shi a cikin hukuma na da ana kama shi cikin da tunda suna faɗa yan siyasa ne suke sa su, kuma mu mun sani yan siyasa a ƙasar nan su suke tura a je makabarta a turo wani wani yake wanka da jini jariri ake so a sato, duk ga ba za su iya kamawa ba kuma su ɗauki hukunci. Saboda haka kamar da kai ka faɗa ɗin nan, mu ma duk wanda muke ji an ce ya yi wani namu ko aka kama shi a unguwa, kawai a mashi hukunci a take a wajen. In suka ga ana yi, wallahi wallahi ba za su daina, wallahi za su daina abubuwa. Amma aka bari ne wai hukuma za su ɗauki mataki, wallahi ba za su bari. Kuma kowa rai ɗin nan yana da shi. Saboda haka mu kiran da muke hukuma ko dai su dinga ɗaukan mataki a kai a yau ga shi. Kuma matsalar shi ne wallahi ba inda ba su ne. A jami'o'in tsaro akwai cikin 'yan siyasan da su, ma'aikatan gwamnati da su, malaman da suke tare da su suna mu'amala da su.
Gaskiya ne.
To kaga mu da muke ganin abu mai dace ba yanda za mu yi ba. To saboda haka mu kenan ba nan shi gaskiya mu ba za mu dinga sa ido ba muna ganin wannan abin yana ci gaba. In aka kama kawai muka tabbatar da ya ga shi yau ko a ce an kama mutum a makabarta ya je ya hako wani abu, na rantse da Allah kawai a ɗauki hukunci a yanke shi kawai yadda kowa zai gani. Kaga ba za a zo a kama wanda suke wata abu ba tunda ga hukuncin da ya shari'ar menene. Amma aka ce ba za a miƙa shi hannun hukuma, yana zuwa dama wani babban ɗan siyasa ne ya tura shi, yana ji an kama shi zai yi waya ko ya ba da oda kai sa kai su sake wannan yaron. Gobe ka gan shi yana yawo da katuwar mota cikin gari, kuma ba yadda za ka yi.
To daga ƙarshe menene kiranka na ƙarshe yanzu kan wannan matsalolin?
To da haka to gaskiya kira na na ƙarshe shi ne daga janibin malamai da muke da su na 'yan ɗariƙo. Yawwa, ana gaya musu gaskiya kullum suna ganin kamar yawa, kamar suna ganin kamar ana damun su ne, su ne mu'assasin wannan abun. Don ba malaman da suke ba da ƙofa na wajen sai ka kawo wancan, sai ka kawo wancan, za a yi zan haɗa ka da aljani. Da Maiduguri duk ana wannan abun. Cikin Zariya akwai unguwar da in aka ce ma kusfa ne kana jin tsoro ka ji an ce mutum ya kai ka kusfa. To wannan malaman su suka tsara ƙofa abubuwa suka yi ka muna kiran da malamai da su ji tsoron Allah, su suna akwai ranar tsayuwa hisabi. Daina kawo mana wannan matsalolin a ƙasa, su daina jawo mutane suna halaka, daina ja ana kashe mana kalle, ana kashe mana ƴaƴanmu. Ba malaman Allah da annabi ba. Saboda haka muna musu kira da su ji tsoron Allah, su janye wa'annan abubuwan ko da cikin aƙidar su ne. Allah Ubangiji ya sa mu dace, Allah kuma ya tsare mu. Tsare mana imani.
To amin, muna godiya dan uwa, Allah ya saka da alheri. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. To dan uwa da wani bawan Allah ya matsa da kira ta nan. Assalamu
Salamu alaikum.
alaikum.
Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam, mai magana?
Kana magana da Ismail Muhammad Gani Ibadan.
To Malam Ismail, muna jin ka.
Ranar ra'ayina a wannan, kamar yadda kuka faɗa a baya malam, ɗan tsubbu su ne manyan matsalar da muke fuskanta a yanzu.
Eh.
Saboda duk wani bala'i da ake yi da irin wannan abubuwan, duk sanadiyar malaman tsubbu da miyagun malaman nan su ne. Kamar irin abin da kuka faɗa faru a Zamfara yanzu kwanakin baya, yanzu irin wannan suka sa Qur'ani a sauka irin wannan, duk wani bala'in da ke faruwa a ƙasar nan su suke jawo mana malam. Saboda haka ire-iren waɗannan mutanen ni a gani idan aka kama su kawai ba wani maganar abin nan, kawai a ɗau hukunci da tsaura a kansu. Saboda shi ya ce yana yan siyasa ne shi. Kaga kenan idan an kama shi akwai masu tsaya mai kenan. Saboda haka a irin wannan al'amarin na wani ra'ayin kawai in wannan ya faru da ni gaskiya in na gan shi ko ni ko shi, saboda hukumar in aka kai ga hukumar malam ba a ɗaukar hukuncin malam. Sannan kuma shawara malaman tsubbu ya kamata a sani a ɗauka mataki a kansu. Saboda duk wani ta'asa da ake yi, kidnapping da ake yi, wani yanke farjin mata da ake yi wanda ya faru wannan yar shekara 6 an yanke mata gaba. Duk irin duk yan tsubbu ke kawo wannan bala'i. Saboda haka ni ra'ayi na kenan malam.
To muna godiya Malam Ismail Muhammad, Allah ya saka da alheri. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa ke magana ne?
To wannan dan uwa ya sauka. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Amma alaikum salam malam, ina gaisuwa.
Mai magana?
Abdulkarim Muhammad daga Borno.
To Malam Abdulkarim, muna jin ka.
Ina gaisuwa malam, Allah ya kara maka basira da lafiya tsakaninka da mugaye. Shawaran da zan bayar malam, yanzu haka ina ganin program naka live a waya na, ina bibiyan karatun ka koyaushe malam, muna samun fahimta, Allah ya kara maka fahimta malam.
Amin, amin, amin.
Wannan abubuwan da yake faruwa mu ma a nan irin su Borno muna fama da irin wannan abubuwan malam.
Na maganin tsubbace tsubbacen nan.
Abin da muke ba da goyon baya malam shine wayannan yan tsubbu suna nan a nan Maiduguri ma sun samu kafan zama. Za ka ga za su fake da malinta su ce maka ka je ka yi abu kaza za ka samu kuɗi kaza. Har kowa ya san su kuma ba wanda zai iya ɗaukar mataki a kansu. Amma mu shawarar da muke bara malam, ku ja hankalin sauran yara da suke tasowa kamar irin mu daban-daban.
To
Akan a wayar da kansu su gane wannan abu malam.
Yanzu misali malam
Aiki ne ake wa 'ya'yan mutane.
Malam Abdulkarimi, da ƙasar Maiduguri Boko Haram ta fara, yayin da mutane suka ga gwamnati kamar ta gaza wajen ɗaukar mataki, bari suka yi Boko Haram su zo su ci gaba da kakkashe mutane, ko mutanen gari ne suka tashi wajen ɗaukar makansu mataki?
Wallahi malam, mu muka ɗauki addar gatari malam, wallahi muka shiga jeji muka yaki wa'annan yaran wallahi malam.
To
Ni da hannuna malam, akwai wani zuwan da Boko Haram suka yi, suka zo mana ta mule, muka fita ba yaro ba yarinya, muka fita lokacin har yaran Maiduguri kowa ya zo da kafa da hanta. Malamai suka fito suka yi wa'azi, aka ce wannan shi ma wannan wani bala'i ne, ya kamata in an kashe a bari a wajen kara da da shi. To mana amma mu na ga shawarar mu yaran ya kamata mu tashi mu yaki wa'annan mutanen, inda su gwamnati ba za ta yake su ba.
So
In sarakuna aka samu sarakuna da malamai irin ku na Allah da Annabi, aka je aka shawarce su, aka ce gashi abin da yake tafiya, wayannan mutanen an san su, ga irin abin da suke suna kashe 'ya'yan mutane. Idan sarakunan da malamai suka ba sarakunan shawara, dole sarakunan za ta ɗauki wannan shawarar malamai irin irin ku. Kuma mu za mu iya tashi mu goyi bayan wannan mu yaki wannan kafiran da suke kashe 'ya'yan mutane.
So saboda yanzu option ɗin kawai biyu ne, kamar yadda wanda zai ɗauki makami ana kallon shi yana kashe mutane, ko dai hukuma ta ɗauki mataki, ko su jama'a su ɗaukawa kansu mataki wajen tsare kansu daga farmakin da ake kawo musu. Sau da haka yanzu ba yadda za a yi, matakin biyu ne kawai. Yawa. Ni dai kan ina faɗa kuma duk duniya ta ji ta kiyaye.
Duk wanda ka sani dan Maiduguri yanzu shi yake iya kare kanshi, in a kauye ne ma gwamnati ba ta ra'ayin ta kare shi.
Ni kan ina faɗa duk duniya ta ji ta kiyaye. Yawa, ba wanda ya isa ya man ɗan uwana irin wannan wanda nake da alaƙa da shi. Na rantse da Allah na san kai ka faɗa ka ce za ka kashe wani ta hanyar kaza, kuma ta bayyana tasirin abin da kai ne ya sa ka mutu, kuma baka ka ci gaba da rayuwa. Bai taɓa yiwa
Mutuwan nan ƙwaya ɗaya ne shan, ko kana gida ko kana jeji ta same ka za ta kashe ka. To irin wayannan mutanen ko kashe su kai kayi shahada ba.
To yanzu daga ƙarshe Malam Abdulkarimi, menene kiran ka? Dama ka san ku mutanen Maiduguri kun shahara da yasin mai ribas da mai barkono da tabayyana mai kata, duk kun shahara da shi.
Wallahi malam, mu yanzu a shawarar mu ga malaman Maiduguri, ya kamata su yi tsoron Allah, su tabbata Allah zai tambaye su. Saboda manzanni ma Allah ya ce fala nas'alanna alladhina ursila ilayhim wa la nas'alanna al-mursalin. To manzanni ma da Allah ya turo su zai tambaye su, balle ku ga garin mutane masiyata masu bokanci. Kuma ku tabbata Allah zai tambaye ku a gaban kabarin nan akwai ta. Amma saboda irin su ya rufe daga duniya ba sa tuna wannan abu, idan ya zama shi ne abokin tarayyar su. Sai yanzu mun tunara daga gare, ya kamata mutane su ji tsoron Allah, kuma yaran gari su tashi su kare 'ya'yansu, in gwamnati ba za ta yi kare musu ba.
Gaskiya ne.
Ina gaida Sheikh Yusuf Musa kan sunna, Allah ya kara mara lafiya.
To yana godiya dan uwa Malam Abdulkarim, Allah ya saka da alheri. Assalamu alaikum.
Malam, ina kwana?
Lafiya da wane ne?
Muhammad ne daga Borno.
To kai ma Malam Muhammad daga Borno.
Eh malam, ina gaishe ka.
To ina ji Malam Muhammad daga Borno.
Ya ba ma malam.
Wallahi alhamdulillah.
Na leka yanzu, na leka ni dai kawai ne.
Kai dai kawai.
A gaisa ne.
To a gaisa ne?
Ya gaisa ne.
To muna godiya.
Ya wannan ba yanzu ne na hango kuna wannan.
To muna godiya Malam Muhammad tun da baka san abin nan ba. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Malam, kaman sai ka daga muryarka. To malam salula ta sa. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam, wa ke magana?
Sani Dauda Ɗahir da kafin yaki Kano State.
To Malam Dauda ko? Sani Dauda ko?
Sani Dauda.
To muna ji Malam Sani.
Gaskiya malam, muna jin daɗin wannan shirye-shirye da kuke gabatarwa. Allah ya saka da alheri.
Amin amin.
Amma ni dai a shawarar da zan bayar shine yawan waɗannan mutanen idan an kama su, mutanen gari suke ɗaukar hukunci na kisa kawai a kansu.
Shine kai taka shawara.
Babu imani.
A ba su da imani.
Imani a cikin harkar su.
Duk wanda zai sa a zo a makare yarinya kai shekara 6 da ranta, a sumar da ita, a sa a kwashe gabanta da wani abu. Ai malam, da wanda ya turo a yi da wanda ya zo yin duk ba su da imani.
Wallahi malam ba su da imani. Inda ni ne zan iya samun dama kan sai na kashe su gaba ɗayan su. Hukuncin da ya kamata kawai ake ɗaukar, tunda wanda za a kai hukumar su suke sa su doki wannan abu. Sai da haka babu wani hukunci da za a je a kai wata hukuma, kawai mutanen gari a haɗu da ake ɗaukar mataki a kansu.
To kaga shi yasa kullum muke kira ga hukuma cewa da abin da yake haƙƙinta ne kar ta sake shi. Daga lokacin da aka bari mutane za su koma ɗaukar hukunci a hannunsu, al'amari zai lalace. Kuma hanya wahidiya kenan. Yanzu kamar yadda aka ce mai girma Ganduje yana tunanin zai yi a Kano, din da wani malamin tsubba yake zai sa abi. Saboda wancan abin ya kamata su yi haka kafin fitina ta faru, mutane su fara ɗaukar hukunci a hannunsu.
Gaskiya ne.
Amma sai ga malamin tsubba da katon gida a unguwa, wai da mata huɗu har da masu gadi ma, kuma malamin tsubbu.
Wallahi malam, ko ina ana fama da irin wannan.
To
matakin da ya kamata kawai ake ɗauka kenan.
Allah ya sa mu dace.
Amin amin.
To muna godiya. Ka gani? Wadda haka wallahi wannan mutanen suna cikin fitinar ƙasar nan da jarabawar ƙasar nan. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh.
Wa alaikum assalam, mai magana?
Eh, Muhammad Khalil ne, na ƙara dawowa ne.
To Malam Muhammad Khalil, muna jin ka.
Yawwa. Kamar yadda na ce. Ni wannan shaida ne. Ya faru a lokacin a Zaria, akwai gidanmu haka. Ba a kwana ɗaya biyu uku a unguwar nan sai ta ji an ce an zo an sace yara haka. Dan akwai wata yarinya tana sai da kunu haka, tana talla da rana tsaka, unguwan ba kowa. Sai wasu mutane guda biyu suka zo suka kira ta kamar za su sai kunu, ba a san su ba. Wallahi tallahi yarinya nan tana kaiwa suna gama shan kunun nan suka yaudare ta, suka shiga bayan gari da ita ba kowa, suka kwantar da ita, suka kwakula idanunta da gabanta. Yariyar nan sai da ta yi kusan awa ɗaya kwance ba wanda ya san an yi mata wannan abin, sun gudu da wannan kayan da suka ɗiba. To sai daga baya aka zo aka tarar da yariyar nan a kwance ga ta nan jini ya ɓata mata daga baya, an yanke gaban da an cire idanu. Aka yi ta kuka, iyaye suka je suka yi tana suka ɗauki dangana. A'a, washe gari aka ƙara cewa an ƙara ɗauke wani yaro. To sai fa matasa suka hasala suka ce wallahi wannan abun ba zai yi ba. To da Allah ta shi tona asirin wanda suke wannan abun, sai irin da magariba wasu almajirai ne ma za su wuce guda biyu. To da yake an sa ido sosai a ganin su waye suke wannan abubuwan. To sai aka ga da magariba wasu yara za su wuce almajirai a gefen titi, akwai masu yan sai da fetur haka a gefen hanya cikin galan. To sai suka yi shiru suna kallon mutanen, sun zo da motar su wata Mercedes.
Suna zuwa sai suka kira ɗaya daga cikin almajirin, sai ɗaya ce shi ba zai je ba, don lokacin ana tsoro sosai. Sai ɗaya sai ce shi ba zai je ba, sai suka ce zo da Allah za mu aike ka ne. Yana zuwa ɗin nan, guda ɗaya daga cikin masu motar sai ya fito, sai ya caci yaron nan, tunda lokacin magariba ta yi, sai ya caci mishi da ƙarfi zai jefa cikin mota. To ashe akwai 'yan masu sai da fetur ɗin nan suna kallon shi, wallahi tallahi ma suka taso da gudu. To na cikin motar suka ga in suka tsaya sai sun ɗauki abokin su nan za a kama, sai suka ja motar su a siyace suka gudu, shi kuma yana gudu yana bin sa kafa. Allah ya sa a ai mutane suka kama shi. Ana kama shi daga daren nan, yan fetur da yan shaye-shaye ne ma suka mai lullu, suka kakkarya shi, suka sa mai taya. Da sassafe aka ce mana gashi an kama masu satan yara. Yan sanda sun to da gudu, kafin yan sanda su zo suka tarar da jama'an gari sun sa mushi taya, sun sa mushi fetur. A take a wajen aka kashe shi da rai. Kuma sai da ya bayani ya gaya mutane cewa ba shi kaɗai ba ne, suna nan da yawa, kuma malamai suke turo su daga nan cikin Zariya suna kama musu yara, ana cire musu abu, suna biyan su. To yana gama bayanin nan ne kawai yan mutan gari suka ce kawai a cinna mai wuta. Wallahi mana abun mamaki shi ne an sa mai wutan nan yana ci, yan sanda suka zo da abun duka suna son su kakkama wanda suka yi, da suka ga jama'a sun tarwatse, an ce wallahi ba za su kama kowa ba. Sannan aka bar shi a wajen yanzu. Tun da aka yi wannan abu aka rama sallah har zuwa yanzu ne ke gaya ma a nan unguwar namu dai ba a ƙara ji wani abu ya faru makamancin wannan ba. Sannan ka duba abin da ya faru ɗan kwana biyun nan game da nan cikin Kaduna, kamar yadda mai girma gwamnan Kaduna ya sa aka kwashe wasu almajirai aka mamai da su jihohinsu. Ai ka gani a social media me yan ɗariƙun suke faɗa, me suke cewa, wai shugabansu ya ba da oda a kwana ana yin tabbat da ana jefa mu gwamna waye. To wannan duk kofofi ne na gane cewa ni ma ina da matsala kenan, zan iya zuwa wajen wani malami in je ya bani wani sihiri wanda zan zo in yi ba wanda zan zo in yi ma wannan. Wannan duk hanyar malamai ne wanda suke batar da mutane, kuma sun karanta a littafi sun gani Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa man ata kahina fa saddaqahu bima yaqul faqad kafara Allahu aw ashraka. To ya za kuna sa mutane hanyar da wani zai je zane sun tun yana zuwa ne yana tambayar malami ba na mun addu'a mun addu'a, har malami zai ce to kai ka je ka nemo wani abu wanda za mu haɗa ma kawai a bukatan ka za ta biya. Shi kuma dama bukatan shi kenan. To saboda haka malamai su ne matsalolin mu a ƙasar nan. Wallahi tallahi abubuwa yanzu sun tashi, in ba mutanen gari sun tashi da malaman Ahlus sunna sun koyar da mutanen nan, ana koyar da al'umman gari hatsarin da ke cikin wannan abun ba. To ka san wani yana gida ne ma, shi yana ƙauye bai san wannan abubuwan da ake faɗa ba. Malami yana ba shi izini je ka kashe, je ka kamo wani ka kashe, zai je kamo. Kwanan nan a Bauchi ai an nuna wani a social media yanda suke je suka je suka kashe wani yaro, suka cire mai gaba, suka cire idanun shi, an kama shi har da kwakwalwar kan yaro a hannun shi mun gani.
Na gani.
Kuma an tambaye shi wai ya ce wani malami ne ya ce ya je ya kawo mai wannan abubuwan zai mai hanya arziki. To da haka mun ƙara kiran ma'anan shine in muka kama ba ruwanmu da wata hukuma ta shiga, saboda hukumomi suna cikin wannan abun, malamai suna cikin wannan abun. Idan muka kama a garin da aka kama shi a take a wajen kawai a yanke ne hukunci shine kawai wanda Allah ma zai farin ciki da wannan, dan ba wanda zai so ana kashe rai kawai. Ina da me za mu je arewa? An haifar mana da matsalolin rashin tsaro, an haifar mana da matsalolin fyaɗe, an haifar mana da matsalolin ka kama mutane ka je gida ka kashe ka haura. Yanzu ma shi na sata da motsi abubuwa ana na ana yi. Saboda haka in ba mun ɗauki mataki muna rage ba, hukumar nan ba za su musu taimake mu ba. Saboda haka kawai mu shawarar mu shine in hukuma za su iya yin aiki su yi aiki.
To gaskiya a ɗan uwa Malam Muhammad Khalil, waccan maganar da ka faɗa cewa na Zaria ya faffaru.
Yawwa. Na'am. Na'am.
Kaga shi wannan da ya bayani cewa ba shi kaɗai ba ne, ga wanda suke sa su, ya faɗi malaman.
Na'am.
Wallahi inda ya mentionin ɗin sunan malaman aka je aka bincika aka tabbatar haka abin yake. To yadda ya tafi lahira ya kamata su tafi lahira.
Na'am. Na'am.
Wannan in ba haka aka yi ba, na rantse da Allah ba za a zauna lafiya. Kuma wannan abin yadda muke kallon sa kamar matsalar kidnapping ta zo ta addabi mutane.
Sosai kuwa kar masalla.
Billahi lazi wannan abin in ba a tare shi daga nesa ba, shi ma haka zai zo ya addabi mutane.
Sosai kuwa malam.
Ka gani? Saboda haka muna godiya Malam Muhammad Khalid da wannan gudunmawa da ka bayar.
To Allah Ubangiji ya saka da alkhairi, Allah kuma ya ba mu ikon kare dukkan iyalanmu da dukkan mu gaba ɗaya.
Allah ya saka maka da alheri. Allah ya saka. Amin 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 amin. Kuma mutane a dage a yi ta azkar da karatun Qur'ani.
Mun gode.
Wayannan matsayata sai an hada da neman agajin Allah. Bari mu ji wani dan uwa yanzu. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Sunana Aliyu Muhammad daga jihar Sokoto.
Na Malam Aliyu.
Malam, Allah ya saka da alheri.
Amin, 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 amin.
Wato gaskiya matsala ta bokaye, malam, don kila kana rayuwa inda musulmai suke tsuntsa ba za ka, amma ta kai munzulin da yanzu wala za ka ga babban mutum wanda ka san yana da kujerar mulki a garin ku, amma sai ka ga boka wanda arni. Wannan ita batun ma magana wai a ce malami ko wani abu nan, su sun sani wala arna na masu zuwa da magani gare su, wala sun sani arna ne, dan suna zuwa har da inda arnan da ba musulmi ba kwata kwata bai taɓa ikirarin cewa shi musulmi na ma kwata kwata ana zuwa nema. Matsalar bokanci ta kai yanzu yadda shrine ya yawaita ginin kudu, in an sai kudu shrine aka ce ma wuraren tsaki, haka kuma in an to arewa wurin malaman tsibbo ko ina akwai. To amma abin tambaya, abin lura na malam, jiha 36 ta Najeriya, da Allah ko ka san wata jihar an ka taɓa wani boka hukunci?
Wallahi ban sani ba.
To wannan ya nuna alamar cewa shugabanni na Najeriya, in ma don ma da matsan siyasa zai iya buɗe baki ne ya ce da faɗuwa zaɓe ƙara hatsarin jirgin sama. To alama ta cewa wallahi galibin su komi suna idan su ci zaɓe. Wanda kuma ya raja da cewa akwai wani malami da zai iya sa ya ci zaɓe, to malam ko ka duk bala'in da za a yi na masifar da wannan malami ya haifar su a cikin bisa doron ƙasa, shugabannin Najeriya ba za su taɓa bari a kamo shi ba, balle ma a yi hukunci. Tunda yanzu yaran nan da suka yanke gaba yariyar nan, an kama guda sama da sati 2, amma abin kunya, abin mamaki, hatta jami'an tsaro ba su yi bayanin cewa ba shi ya faɗi bokan da ya sa su, kuma ka san bai yiwuwa a ce har yanzu bai faɗi bokan da ya sa su ba.
Bai yiwuwa gaskiya.
To amma kuma har yanzu babu shi, babu alama cewa za a kire shi, da alama bincike zai tsaya ga mutum biyu. Idan suna da ubangida ya aiko a sake su, in ba su da ubangida su yi zama na wasu 'yan kwanaki a bi ta wata hanya a sake su su, saboda Najeriya ran ɗan adam bai bakin komi. Domin tsakani da Allah, idan da gwamnatocin mu suna sun yadda da cewa mutane muke kuma muna mu rayuwa muke bisa doron ƙasa kamar su, muna da rai suna da rai, ba yadda za a yi gwamna ga jiha te a ce an yanke ma yarinya 'yan wata 6 farji, jini na tsalala, an kai ta asibiti, mala a ce har a sallamo ta babu dan majalisar jiha da yanzu, babu ciyaman na local government, babu ko kansila, iyaka wata ƙungiya ce ta ɗauke su ta kai yarinyar an kai kilitin ɗinta. Saboda haka alama ta nuna waɗanda mutanen sun yi mu ɗaurin gindi, babu abin da aka gare mu illa ni yadda gwamnati ta yadda cewa Boko Haram ba ta iya kashe ta ita kaɗai, al'umma su hito su ɗauki makamai, an halatta kowa yana iya mallakar makami wurin kashe ɗan Boko Haram ko kuma kidnapper. A Najeriya yanzu in ka kashe ɗan Boko Haram ko kidnapper babu wani hukunci za a yi ba. To haka ya kamata gwamnati ta jaya hannunta, in dai ba hulɗa suka yi da bokaye ba, to su jaya hannunsu su ba da dama ga al'umma su ɗaukar kansu matakin da dace, dan ban san yadda za a yi ba. Mutum shi kira ɗiyata ya ce a sa hand spray, ya ce zai sai ya halaka ta, kuma ya nuna kirari ya ce yana da masu gida, ya ce kuma wallahi in yana da buƙatar yin abu sai ya yi. Kes har ya taɓa kashe wani ba a kama shi ba, yanzu yana ganin cewa komai ya ci bulus. Babban matsalar da akwai malamai tsakani da Allah, wallahi sai an dawo daga turbar da an ka hau, an koma dawowa daga inda ƙungiyoyi na addini sun ka taso can da wallahi magabata sun yi iyayen su malaman da sun gabata wurin koya mutane tauhidi. Wallahi akwai mutane da yawa waɗanda babban abin da sun ka kira kansu Ahlus sunna shi'a, sun sami kansu cikin tsibbace tsibbace, ana cin kuɗin su babu dalili. An ka wayi gari sun ka ji ala wa'azi na sunna cewa tsibbu bai da kyau, bai iya saka samu, bai iya kaza, Allah kaɗai kaɗai ba mutum. Mutane sun ka dawo sun ka bi tafiyar sunna. Yanzu kuma an watsar da wa'azi akan tauhidi, sai a yi wa'azin ƙasa a ƙare, babu malami guda wanda za a baya topic ya magana akan waɗanda matsaloli, kuma matsalolin ga suna faruwa sananni na cikin ƙasa. Saboda haka ni gaskiya kamar yadda ta yi lacca yanzu kan lurar da mutane, matsalar ga ta daɗe tana faruwa, ba wai yau ta fara ba ko jiya, kuma ba wani kamari ta yi wanda ya saba ma inda an ka hito. Ni malam na san mutumin da ya nemi kansila, yana bisa kujerar kansila ya nemi ya tazarce, an ka ce baya zarcewa, ya nemi bari ya gana da wani boka, ya ce wajen Nijar ya gana da wani boka. Boka ya baya sharaɗi cewa yana da uwa, ya ce awo, yana da ƙauna koya, ya ce awo, yana da ɗiya, ya ce awo. Ya ce to yana ba shi shawara cewa daga cikin su ya ɗauki guda mai sai ta mata ce. Bisa ga wanga sharaɗi za a samu biyan buƙata. Ya duba ya ga bai iya kwanci da inna ce, bai iya kwanci kuma da ɗiya ce. Sai ta yi inda uwa ce ka aure, ya same ta gari wa gari, ya daɗe bai ziyarce ta ba, ya zo ya yi ma mijinta magiya, ya ɗauko matan nan ya zo da ita, ya yi dubara ya yi kwanciya da ita, an ka biya mai buƙata, ya samu kansulan da ya buƙata.
Ƙarshe matar ta tare ta koma gidansu, ta koma wurin mijinta, mijinta ya zo ya sadu da ita, al'aura ta ɓace. Ƙarshe mijin sai ɗan uwa na su kuma sun ka shiga bokaye, suka je suka bincika, aka ce aiki ne aka yi masa. Daga nan sai suka yi bincike, sai aka gano cewa shi ya yi. Wallahi har gidansu wannan wancan family din mijin sun ka ɗauko matar sun ka sun kawo mai cewa bokan ya faɗa musu cewa wannan matar gaskiya ta riga ta zama matar aljanu, shi kadai zai iya saduwa da ita zauna lafiya, saboda haka shi ya sake ta zama ita. Saboda haka abubuwa na tun daga kujerar kansila har abin da kai shugaban kasa, galibin 'yan siyasa wallahi ba su yadda da su nemi kujera ba ga Allah.
Sun fi kuma kowa karanta qul Allahumma malikal mulki a wajen zaɓe, a wajen campaign.
Ina amana kace?
Sun fi kowa karanta qul Allahumma malikal mulki a wajen campaign.
Yawa malam, dan saboda al'ummar da muka rayuwa da sunan su musulmai ne, ana buƙatar mutum ya haddace wasu ayoyi wanda ka nuna cewa ana samu, amma tsakanin da Allah in dare yayi ka nemi mutum baka gani ba yana wurin boka ne. Saboda haka waɗanda bokayen babu abin da gwamnatocin Najeriya za su yi musu. Yanzu yaran ga an kamo su, amma abin kunya ni ina tabbata ma insha Allah ba wanda zai ji sanda an kai musu hukunci. Wallahi na yaba ma jami'an tsaron 'yan sanda da har suna iya tracing din mutum ya lahi su kamo, amma me amfanin kamuwa wanda ya yi rafi yari a wata 6 hanjin da sun kai to malam, tun da aka kamo shi har yau ba mu ji abin da an kai ba.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
Yau saboda haka kai da kai da ire-irenka da wasu waɗanda za su biyo baya su kama, tsakani da Allah addinin musulunci yana buƙata a wayar da kan al'umma tun kamin su faɗa turbar da za ta yanzu musulmi ya kira iya buɗe baki ne ce ya yadda zai shiga wuta in ya zo lahira, amma shi abin da ɗaya yake da ɗan tunani wai bisa ga da hujja tunani ne kawai za a hita an shiga, amma ya yadda ta ƙona shi don ya biya buƙata ce na duniya, kuma buƙatar da ba ta zuwa ko ina. Ni da mutum da samu ya kashe mutum, ba kuɗi za ka samu ba komai ba. Saboda haka Ubangiji Allah subhanahu wataala ya saka alheri wannan kira da aka yi da duk ɗawainiya da wannan mu'assasa ke, Allah Ubangiji subhanahu wataala ya saka alheri.
To yanzu
kuma da ke bibiyar karatuttuka, Allah ya ba mu abin da muka tallafa mu wannan tafiya don ta ƙarfafa.
Yanzu Malam Ali, kafin ka sauka, a kamar yadda kaga irin wannan matsalar, kamar yadda muke faɗa, in ta taso to malaman addinin musulunci 90 cikin 100 ya kamata su taso mata ne. Yanzu kaga lokacin da matsalar corona ta taso, kusan kowane malami ya yi fatawa gwargwadon fahimtarsa don ya tseratar da mutane, da wanda yake ganin ya halatta a rufe masallatai da wanda suke ganin bai halatta ba. Wanda wannan matsalar da muke tattaunawa yanzu, na tabbatar hatsarinta ya fi hatsarin corona, saboda za ta kashe mutane sannan ta lalata alaƙarsu da Allah. To yanzu menene kiranka na ƙarshe a wannan janibin?
To malam, matsala ta malamai su dafa ma abu in an ɗauko shi, musamman matsala mai girma ta ƙasa wadda har ta kai ga ala kisa, matsala ce wadda ya zama tsakani da Allah malamai. To dan babban matsala, za ka zo ga masallaci yanzu malam, ko da huɗu ba ake, sai ka tarar da malami yana huɗu ba, amma wallahi da ɗan siyasa wanda aka zargi da abin da yake huɗu ba, ko zina ko wani abu, ya shigo masallaci ne, wallahi da ƙarfin tsiya tsiya wallahi sai ya murɗe huɗu ya canza mata launi. Saboda haka 'yan siyasa idan za a yi wa'azin ƙasa malam, ƙungiya ta yi rilayin ga cewa jami'in gwamnati ko gwamna ko minista ko wani gare za a nemi duk kuɗin da za a kashe a yi wa'azi. Idan an shiga jiha ce za a yi wa'azi, za a tattauna su a sane. Idan an kai ga matsala ana so a tattauna akan kaza, sai a ce to ana zargi ne da shi, ka ai magana akan kaza. Ka lura da kyau, duk jihar da an ka shiga, idan ana zargin mutum da kaza, za ka ga in an zo ba a wa'azi akan wannan abu. Duk jihar da an ka isa haka aiki. Saboda haka malamai su sauka daga turban nan, su dawo ga hanyar da an ka asasa ƙungiyoyin nan na addini. Tsakani da Allah, kamar yadda na taɓa jin wani magana da Malam Bello ya goyi, ya ce yanzu ƙungiyoyi na ahlus sunna kasusuwa na wa'azi wanda suka gabata, mutane su suke marmarin su saurara, saboda nan zaka ji ana tsage gaskiya ko ni dacin sa. Muna fata da addu'a Ubangiji Allah subhanahu wataala ya saka da alheri.
To muna godiya Malam Ali, Allah ya saka da Allah ya Allah ya saka da alheri.
goyi bayan irin wannan kira don ceto al'ummar musulmi.
Assalamu alaikum. Mai magana?
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam, wa ke magana?
Bashir ne daga Mando.
To Malam Bashir daga Mando, muna jin ka.
Ya yau malam?
Wallahi alhamdulillah.
Barka. Malam, na ga kuna tattauna kan bokaye ba. Ga malam, wannan abun very dangerous.
Wato is very dangerous.
Eh mana. Ta muhimmin ko ina.
Eh?
Ta maimaye ko'ina.
Kace?
Yace ta maimaye ko'ina a gurin kasuwa.
Ta mamaye ko ina a wajen kasuwa. Ai haka ne, gaskiya ne.
Musamman ma jihar da ta zuna a Najeriya wannan abu ana yi. Hello.
Muna jin ka, malam.
Yace wani jiha ne ka san cewa abin jihar Nigeria ana yi suna yi dangerous wannan abu.
To Malam Hassan, ina ganin ka malam kamar sai ka sake kira. Malam Bashir daga Manda, salula taka akwai dan mushkila. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. To shi dan uwa salular tasa akwai. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Na muna jin ka.
Da fatan an waye gari lafiya.
Lafiya luwa ke magana?
Abbas Jiga daga Kano.
To Malam Abbas, muna jin ka.
Malam, ina bibiyar kafin ka kuma ina ganin irin ƙoƙarin da ake yi.
Na to Allah ya sa dan Allah muke.
Eh, Allah ya sa a dace kuma Allah ba da aikin da ake.
Amin, amin, amin.
Gaskiya ina ne maganar da zan fara a nan shine, na farko dai abin da nake ganin kamata mu duka al'umma ya kamata mu fara istighfari ko mu ci gaba da istighfari ko mu dora kan abin da muke yi. Saboda abubuwan da suke faruwa a yanzu, za a ga ko malaman da suke ikirarin su malamai ne, amma sun tsage daga bokanci, ba wai ma bokanci ba, akwai malaman da suna ganin su malamai ne amma ba su da aiki sai suka da sahabban manzo sallallahu alaihi wasallam da kuma ƙarishin sa hadisai. To idan har za a iya samu irin waɗannan malaman da suke da akwai a yanzu, kuma har aka waye gari ga malamai su ma sun fara zama bokaye, kuma abin da yake ganin tare zan bayarwa a nan, ku malamai ahli sunna ku ya kamata ku dage ku ƙara ƙaimi da faɗakar da mutane su fahimci abin da su faruwa fa. Akwai malaman da ba malamai ba ne ba, suna sa rigar malanta ne kawai, suna neman halakar da al'umma kuma suna ci a jikinsu da biyan bukatocinsu. Na kana ganin shawarar zan bayar a nan shine ku dage ku ci gaba da faɗakar da mutane sunna. In Allah ya yarda da ikon sa, idan mutane suka barci suna duk wannan maganar bokanci da su abubuwa ana tare, insha Allah da yardar Ubangiji za a dace.
To muna godiya Malam Abbas, Allah ya saka da alheri, Allah ya saka da alheri. Assalamu alaikum. Wa ke magana?
Malam Muhammadu.
Eh?
Muhammad Umar.
To Malam Muhammad Umar, muna jin ka.
Malam, gaskiya mu ya cewa illa Allah ya saka da
To amin, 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 amin.
Allah ya kiyaye mana.
Amin, amin.
Ana ƙoƙari.
To Allah
maka da lahira malam.
To amin, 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 amin.
Allah ya taimake mu.
To amin.
Muke saurara.
To muna godiya Malam Muhammad Umar, na fahimci kana da saƙon gaisuwa ne da fatan alheri ko? To mun gode, mun gode. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Na'am, wa ke magana? Malam, sai ka rage.
Daga Maiduguri malam. Wa alaikum salam.
Domin na jin ka Malam Abba.
Dama ni ma ina so in ba da shawara ne akan cewa malam, ku ne za ku yi haƙuri ku ci gaba da faɗakarwa akan yadda al'amarin ne yake faruwa.
To.
Saboda malaman bidiyon nan malam ba za su taɓa yi tashi su ce za su yi faɗakarwa akan irin wannan abun ba. In ka ga sun tashi, sai dai idan an taɓa shehunansu ko wani abu makamancin haka, za ka kalle su su tare jijiyoyin wuya a kai, amma akan rayukan mutane ba za ka taɓa ji wani yana faɗakarwa ba. Misali kamar yanzu akan lamarin Boko Haram a garinmu, ba mu taɓa jin wani malami wai malamin bid'a ya tashi ya faɗakar da jama'a akan cewa wai wannan Boko Haram wannan ba hanya ne mai abu mara kyau ba, a daina bi ba. Sai dai malaman sunna ne suna tsawatarwa, wayannan hawarijawa ne, a daina bin su. Malaman sunna sun yi iya ƙoƙari su a kai, musamman akwai malaman da aka kashe a dalilin faɗakarwar da suke yi akan Boko Haram ba hanya ne mai kyau ba. To saboda haka malam, ku ne za ku yi haƙuri ku danne zuciya kamar yadda kuke yi dan Allah, Allah ya taimake ku kuma Allah ya ƙarfafa muku gwiwa. Kuma muna kiran sauran malamai ma dan Allah su tashi Su dinga faɗakarwa, wannan hanyar ba hanya ne mai kyau ba. Kowa ya ji tsoron Allah ya daina yin waɗannan abubuwan.
To gaskiya ne, muna godiya Malam Abba, Allah ya saka da alheri.
Amin ya rabbal alamin.
Muna amin amin, muna godiya. A jama'a, ayi haƙuri, wannan karatu ya ɗauki kusan awa 1 da rabi saura minti 2. Zan ɗauki wayan ƙarshe yanzu, daga nan kawai sai mai rufe shirin. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam, wa ke magana?
Sunana Ubaidullah Ibrahim daga Funtuwa.
To muna jin ka.
Shiga ta malam, tsakani da Allah ka ɗauko yaƙin da. Alaikum salam, shiga ta malam.
Na ina jin ka, Malam Ubaidullahi.
Malam, tsakani da Allah ka ɗauko yaƙin da zan iya cewa babu wanda ya taɓa fuskantar Najeriya da irin wannan yaƙin, saboda kusan za ka yaƙi da dukkan hukumomi ne na Najeriya da 'yan siyasa da su kansu waɗanda aka tattauna a kansu, malaman tsibbin nan. To tsakani da Allah malam, yanzu idan muka duba muka ga cewa babu wata ƙungiyar ta'addanci a ƙasar nan wadda ba su da alaƙa da waɗannan Boko Haram, ai ba su da alaƙa da malaman tsibbi.
Na yadda gaskiya.
In ka ɗauki 'yan kidnappers, inda za a kama mutum yau zai gaya ma cewa akwai malamin shi da ya sa shi ga abin da zai dinga yi ya dinga ba shi kariya. Haka ɗan Boko Haram, haka barayin shanu, dukansu. To sannan kuma malam, akwai wani abu da ba a yi ba, ban ji an yi magana a kan shi ba. A ƙasar nan fa an samu lokacin da za a ce yau gashi an samu yaro wai ɗan shekara 5 ko 7 ko 4 wai ya haddace Alƙur'ani. Ni dai ban san ta yaya za a yi haddace Alƙur'ani ba in bai da alaƙa da irin waɗannan abubuwan malam. Duk da dai na ji ba a tattauna a kansu ba. To Allah dai ya taimaki malam, Allah ya
To ga Malam Suleiman nan ƙura'u, wata rana sa mana ƙarin bayani. Ka lura akwai garin da na zauna na san wani yaro. Akwai garin da na zauna na san wani yaro da aka ba shi wata laya tun daga aji na 1 da ya fara firamare har aji na 6 shi yake cin na 1. Ta ma dama sharaɗin da malamin ya sace ya kasu bari layar taɓata, duk da layar taɓata an samu matsala. Kuma haka aka yi, wallahi nan da aka yi kuskure layin taɓata yaron zero ya dawo. So kaga in ba yana da alaka da wani abun ba, ba yadda za a yi zamanto a ce daga zaran ya samu matsala shikenan komai ya dawo zero. Saboda haka gaskiyar magana wannan matsalar wallahi mutane sai sun ɗauka kansu mataki. Yawa, amma wa'annan mutanen ba yadda za a yi wai su kake jira su zo su ɗaukan maka mataki kan wannan matsalar, wallahi bai taɓa wa. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam malam.
Wace magana?
Abdulkarim ya sake dawo malam.
To Malam Abdulkarim, muna jin ka.
Malam, ni shawarar da nake wara kan wayannan mutane. Wallahi malam, gwamnati ba za ta ɗaukar mataki a kan wannan mutane ba saboda yaran su ne su suka musu aiki. Mu ya kamata wallahi malam mu tashi mu yaƙi yaran nan, mu kashe na kashewa wallahi in ba haka wannan ku ba.
A'a, mu dai muna fatan gwamnati kan ta abin da ya kamata, amma kuma da wuya. Amma lalle kan dole mutane su nemo wa kansu mafita kan wannan abin. Mutum ya bugo waya gidanka.
Haka ne malam.
Kana da ya, ya ce sai ya kashe ta, kuma ya ce a ɗauka saboda yana gadarar wasu sun tsaya mai kuma ta mutu. Sannan kuma ya ci gaba da harkokinsa da hurɗoɗinsa a doron ƙasa don wasu sun tsaya mai. Wannan karatu fa ya kamata a duba wannan karatu ba.
Haka.
Ka lura?
Haka malam.
Allah ya sa mu dace.
Wannan karatun ka ya kamata a duba saboda yanzu irin wayannan mutanen in sun kama su sun ba hukuma, wallahi malam ya yi ya ku gani kwana 3 an cikin shi yana yawa kai ba wani abin da za ma. Saboda manyan manyan siyasa in suke musu aiki su ce sai sun kashe mutum za su samu kujera, su su kashe mutum ba za su samu kujera ba. To shi yasa kake ganin malam da na iya ɗaukar mataki a kan a nan an sha kamawa da yawa sai an kai police station daga baya za ka ga wani kan barciya. Amma ya kamata gwamnati ta duba wannan karatu kafin mutane ransu ya dace mai hukunci a nan. In kuma ba za su iya ɗaukar hukunci ba, babu dalili kamar yadda muka ɗauki gora muka yanki Boko Haram, kuma wannan mutanen a ɗauki gora ya kai a kashe na kashe a kuya ta zaman lafiya. Wannan shi ne shawara.
A jama'a, daga ƙarshe Ba zan sake ɗaukar wani layi ba, zan rufe karatun nan yanzu. Amma gaskiyar magana, wannan abin da ke faruwa a yanzu a ƙasar nan, wallahi ba wanda ya isa yin musa cewa kaso 70 na ɓannan Najeriya ko arewacinta, wallahi malaman tsibbo suna da gudunmawa a kanta. Sannan ban san jama'a ba, dan Allah kai da kake saurare na ka kaddara ya za ka ji kana da ya ka haife ta yarinya a shekara 6, a zo maka da ita an kwantar da ita an sa abu an yanke gabanta. In shekaru sun fara ja maka, daga nan za ka iya samun heart attack, bugawar zuciyar, daga nan sai dai ka tafi lahira kawai. Ko daga nan za ka samu matsalar da kwakwalwarka ta taɓu har ka bar duniya ba za ka sake samun kanka ba. Ko a zo maka da yaro an masa haka, ko wani ya ɗauki waya ya bugo gidanka yana faɗa ma yadda ka haifa cewa sai ya kashe ta, a jira a ga me zai mata, sana abin ya zo ya faru. Sannan kuma shi kenan ya yi banza, ba abin da zai faru. Shine muke cewa wani abin ya kamata a kalle shi. So saboda haka mu dama ita wannan makaranta in abu ya taso mu faɗa, mu kuma in kana da yadda za ka yi ka yi. Ba wanda za mu ba wani shege da za mu ba shi haƙuri kan irin wannan karatun. In kana da abin da za ka yi ka yi. Mu ma in ka zuce ka ce mu tafi lahira gobe, ka gani ko yau, don mu gane cewa kana da cikakken iko da ƙudura a hannunka. Ɗaya daga cikin annabawan Allah abin da ya faɗa wa mutanensa kenan sanda aka yi taƙaddama, shine ainihin wato Allah da ya ce wa ila adin akahum huda annabihu. Ƙarshe sanda suka ce masa inna qulu illa taraka ba'da alihatina bisu, ai wannan maganganun da muke muna ganin allolinmu ne suka shafe ka da cutar da kake ta wa'annan maganganun. Qala ya ce masa inni ushidullah wa shahadu, ku shaida wa Allah, ina shaida wa Allah kuma ku shaida anni bari'un mimma tushriku. Yace musu min duni fakiduni jami'an thumma la tunziru, ku taru duk dabarar da kuke da ita ku kullata a kaina, kar ku jira ni. Yace musu inni tawakkaltu ala Allah rabbi wa rabbikum ma min dabbatin illa huwa akhidhun bi nasiyatiha. Na dogara ga Allah ubangiji na ubangijin ku, ba wata dabba da take tafiya a doron ƙasa face Allah ne ke riƙe da gashin gaban kanta. Inna rabbi ala siratin mustaqim, ubangiji na yana kan tafarki wanda yake madaidaici. Da haka wannan shine abin da za mu faɗa, amma dai gaskiyar magana wannan lamari fa ya kamata fa a duba shi fa jama'a. Wannan karatu da waɗannan mutane suke wannan al'amura ya kamata a duba shi. Mu dai mun riga mun faɗa yanzu kuma mun tsaya nan. Mutum ya je ya saci kuɗin mutane, irin waɗannan malaman tsubban su za su tsaya mai ce ai ya ci bilis, za su ba shi wani lakanin da ko kora aka zo aka yi litsin ma'aikata ba za a ga sunan shi a takardar ba. Za a rarrafe bakin wane da wane wanda ya kamata su yi magana ba za su iya yi ba. Yau amma wancan wane kurci an kore shi daga gurin aiki, amma wane an durƙusar da kasuwancinsa, wance da wance an yi an raba ta da mijinta, wane suna zaman lafiya an raba su, wane kasuwancinsa. Haka fa suke fa wayannan mutanen fa. To yanzu ta kai a'a mutane suke sawa a kashe dan biyan buƙatar wasu, haka ake. Wadda haka wannan mu shine abin da za mu faɗa a nan gurin, za mu tsaya a nan. Masu kiraye kirayen waya su yi haƙuri da Allah, muna da wasu abubuwan yanzu a gaban mu. Wa bi hadzal qadri kifaya, wa subhanaka allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.